Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daukacin al'ummar Hausa Bakwai, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, zauren Afirka Gadonmu da ni Zakari Sado ke gabatarwa wasu lokutan. To alhamdulillah, kamar da muka saba da a koda yaushe ne mukan tattauna dangane da al'amura da suka danganci siyasa, zamantakewa, ilimi da kuma al'amura na wato yau da kullum, musamman ma addini. To yau dai jama'a masu kallon mu sauraro, ilimi ne ke kan gaba, ilimi ne komai, saboda idan babu ilimi to za a samu matsala. Kasancewa gobe Litinin 8 ga watan Satumba 2025, yara kimanin miliyan 8 za su koma wato bakin alkalami, za su koma wato makarantu kenan, sabon zangon karatu na 2026, 2025 zuwa 2026 a ƙasar Kamaru. Akan haka ne na kira masana ilimi a wato wannan zauren wanda za mu tattauna da su dangane da ainihin koma baya ko kuma za mu ce ci gaba da aka samu ta ɓangaren ilimi, saboda a halin yanzu da iyaye na kokawa sakamakon wato tsadar makarantu, musamman ma wato makarantu masu zaman kansu da kuma makarantun gwamnati. A halin yanzu an kasa gane wato ta wata hanya za a iya bi domin ganin cewa yara fa sun samu ilimi ba tare da wasu matsaloli ba. Kuma gwamnati na cewa makarantun gwamnati dai babu tsada, amma sai ya zamana cewa abin da kyar iyaye suke wato shawo kan domin neman kuɗi ganin cewa an biya ma yaran su a makarantu. Kuma sanin kowa ne wannan shekara shekara ce wacce take da sarƙaƙiya sosai, saboda zaɓe na shugaban ƙasa mai zuwa. Wasu iyaye na ɗari-ɗari, da akwai wasu ma waɗanda ba su biya ma 'ya'yansu duk kuɗin makarantu kamar suka saba ba, suna wato taka tsantsan kamar da ake cewa mai yiwuwa ne a yi rikici ko kuma a'a, abu makamancin haka dai. Wasu sun ba su yi wasa da wannan ba, sun yi la'akari da wannan. Za mu tattauna kuma gami da ainihin wato alaƙa da ya cancanci wato malamai makarantu su samu da ainihin ɗalibansu. Yana ɗaya daga cikin wato abin da za mu mai da hankali. Kuma mun samu labarin cewa mai yiwuwa ne gobe wato ƙungiyoyin malaman makarantu su tsunduma yajin aiki, saboda an ba har yanzu da akwai wasu bukatunsu da ba a biya su ba, musamman ma suna buƙatar wato matsayi na musamman wanda har yanzu gwamnati da ke gaba ta kawo wato ƙarshen wannan matsala ba. Kuma duk da cewa da suna fuskantar wato kamar matsala kamar na allowance allowance da ba biyan su, wasu ma da ainihin wasu albashi ma da har yanzu ba su samu ba. Kar ku manta cewa wannan wato takarar zaɓen shugaban ƙasa ya kai ga da ko wani ɗan siyasa ne amma malami ne wanda ya buƙaci tsayawa takarar zaɓe, ya yi hikima ya kai takardansa ainihin wato hukumar zaɓe, sai aka ba shi dama ba. To ya kai korafi dai gaban kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru, kuma kotun ta saurare shi, ya faɗi bukatunsa. To nan da nan aka magance masa wato waɗannan bukatu, aka bashi kuɗaɗensa. Da dama malamai na cikin irin wannan halin na wato wannan bawan Allah da aka taimaka ma, wanda ba za mu buƙaci kiran sunansa ba. Kowa ya saurari wato wannan labari a ƙasar Kamaru wanda ya tada hankulan jama'a sosai. Wato kenan da ko ta hanya da za a iya bi domin ganin cewa wato an gwamnati ta taimaka, wani ita ce ayar tambaya. Insha Allah za mu mai da hankali a wato wannan shiri na Africa Gadonmu na yau ɗin nan insha Allah. Wannan shine kafin dai mu na gabatar da wannan gayyata. Jama'a masu kallon mu sauraro, lambar da kuke gani a akwatin TV naku lamba ce wacce ainihin za ku iya ainihin kiran mu, turo mana sakonninku ta hanyar murya WhatsApp. Insha Allah injiniya Adamu Sado zai gabatar a wannan zaure. Muna buƙatar shawarwari ne da ainihin wato yadda za a yi a inganta ilimin yara, wani mataki kamata iyaye su ɗauka a wannan lokacin yayin da ya shaura ɗan ɗan wato lokaci yara su koma ainihin wato sabon zangon karatu. Wannan shine maudu'in namu insha Allah. Kafin gabatar da su dai za mu je mu ɗan numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Bismillah. To madalla, muna nan tare da manyan-manyan wato masana ilimi a nan. Zan fara da haguna, ba mu cika fara da hagu ba, amma zan fara da haguna sakamakon wato muhimmancin wannan shiri. Insha Allah, a nan dai haguna muna nan tare da wato na'ibin babban masallacin Duwala, kuma magatakarda ne a wannan masallacin, kuma a matsayinsa na malami ne mai karantarwa, shi sa na gayyace shi a wannan zauren, shine wato Malam Abubakar Labaran Dauda. Madalla, assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labaran inda suka yi yawa.
Malam Zakari, haka ne, haka ne. Haka ne, Malam Zakari, to muna godiya kuma kasancewar mu a zauren wannan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai, wanda yake ɗaukaka da bunƙata harshenmu na Hausa da kuma ƙaruwan masu kallon wannan tashar a fanni daban-daban kamar yadda ka yi muƙaddima.
Sosai.
To muna fata dai za a ci gaba da haka, kuma Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin ɗin. Mu kuma da muke zuwa ana tattaunawa da mu, Allah ya daɗa mana basira. Mu samu abin da za mu faɗa ya zama ya amfani jama'an mu gabaki ɗaya.
Amin, malam. Malam, an dawo lafiya ko?
Lafiya, alhamdulillah.
Na san ka kwashe ɗan lokaci tun bayan sallah.
Haka ne, mun je mun yi ziyara a Afirka ta Yamma. Haka ne, ƙasan Togo ne, Benin ne, haka kuma har Najeriya. Ta ƙunshi Akwai ilimi ne, akan kuma tafiya ziyarar 'yan uwa, akan kuma kamar yadda karin magana ke ce tafiya mabuɗin ilimi.
Akan ilimi ne dai ai. Haka.
Dan mutum ya gane wasu abubuwan. Gaskiya kuma haka ya kasance. Akwai abubuwa da yawa da muka gani ya ƙare mu a cikin yanayin rayuwa na ɗan adam. Gaskiya wani lokacin ɗaya mu ce duk inda Allah ya tsayar da kai matsayinka ka gode Allah.
Haka ne.
Dan za ka je ka samu wanda yake ƙasa, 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 ƙasa da kai. Yana cikin wani hali. Wani wutan nan bai taɓa ma gani ba.
Ikon Allah.
Bai san akwai ba, amma da suna yana ji ne. Wani ruwan nan, wani ƙauyen ka tafi ba ruwan, fiya watan nan da shi ake alwala. Kowa da shi za ka yi alwala na dala 10 nan. Kai ka san dabaran da za ka yi ka wanke duk gaɓoɓin alwalan. Kai, akwai matsaloli da yawa a na rayuwa.
Sai mu ce ma Allah alhamdulillah.
To shine abin dama
nan yawanci ke cewa kaka ga na gaba da kai, ka ga na baya da kai.
Baya da kai.
Wannan zai baka kuma ƙarfi.
Haka ne, kuma sai a tafiya mutum zai samu wannan sa'an ɗin ya ga irin abubuwa da yawa na yanayin rayuwa.
Madalla malam, sannu da zuwa. Muna
Sannu ka dai, sannu ka dai. Kuma da yawa sun gano ni da Hausa Bakwai, sun ce a gaishe ku.
Da ke yawancin shirye-shirye Da sauransu.
shirye-shirye ana sauraro a can. Da yawa, da yawa suna yabawa wa Hausa Bakwai.
Haka.
Mu muna gani kamar muna cikin ɗan zaure ne haka. Wataƙila ana ganin mu ko ba ganin mu. Ashe duniya ma ga baki ɗaya gurare da yawa, duk ƙasashe ukun nan.
Allah sarki.
Shaida suka yi shaida, wasu suka gano ni, suka ce, "A, muna kan ganin ka a tashan Hausa Bakwai."
Haka.
To Allah kuma daɗa ɗaukakawa.
Amin, amin, malam, mun gode sosai da addu'a. A gefenka muna tare da Malam Haruna Audu, malamin makaranta ne shi ma. Assalamu alaikum, barka da zuwa, malam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
An zo lafiya ai?
Alhamdulillah.
Ya sungula, ya harkokin yau da kullum?
Lafiya kalau.
Ya ake shirye-shiryen komawa makaranta yanzu haka? Ka san gobe 8 ga wata. Ya wani irin mataki kai ka ɗauka a matsayinka na malamin makaranta? Ya za ka tinkari wannan shekara?
To, da farko dai muna miƙa wa gaisuwa da sarakunanmu da dukkan masu kallon wannan tasha mai albarka daga nan Kamaru har ya je bayan Kamaru. To, a game da wannan tambaya da kai mini, wato a ƙasar Kamaru gobe in Allah ya so da za a yi takarar komawa makaranta. Tabbas gobe kam za mu koma makaranta.
Hutu ya ƙare ko?
Hutu ya ƙare.
Ko da yake ma, ai ba kwa hutu.
Ina son ba mutane bayani masu cewa kai sai bayan zaɓe.
Haka ne.
Gobe 7:30.
Gaskiya, gaskiya. A wayar da mutane kai.
Wato in dai an yi la'akari, abin bai zai kawo al'ajabi. Iyaye su tura 'ya'yansu makaranta. Masu ce musu kai a'a, akwai al'ajabi, akwai abin da sai bayan zaɓe.
zai faru, Muna ɗan taka tsantsan mu gani. Yana wayo
wayo. Ko a ba da rabin kuɗi.
Gobe 7:30 muna cikin jami'a, muna karantarwa. To abin da muke fata, Allah tabbatar mana da alheri, Allah kare mu da sharri. Masu tuna waɗansu masifa, Allah kuma kare ƙasar Kamaru.
Amin, amin. Sai addu'a.
Amma makaranta kam, mun yi hutu, mun huta sosai. Kuma za mu koma.
Haka. Na watanni 9 masu zuwa ko?
Insha Allah.
Ina so ka ajiye magana domin kamar da ka yi kira cewa kai iyaye su yi ƙasa gwiwa su tura yaran su makarantu, saboda ba abin da ake alfahari a rayuwa sai da ilimi.
Haka yake.
Duk mutum da bai da ilimi gaskiya da akwai matsala, saboda jahilci babban annoba ce. To amma sai zamana cewa malam, tambayar nake so yi maka, shekarar bara da wannan shekara da akwai bambanci wajen wato hayaniya zuwa kuma makaranta ko biyan makarantu kamar aka saba shauran shekarun suka shige suka gabata. Da yake wasu na cewa za su biya rabi, wala Allah idan sun ga abin da zai shige a watan Oktoba ko watan Nuwamba, da yake deuxième trimestre dai, wato deuxième pension nake ga kuɗin da za a biya a watan Nuwamba ne ko? Na biyu.
Sannan kuma na ukun kuma nake ga watan Fabrairu, idan ban yi kuskure ba. Ko haka ne?
A'a, ba haka ba.
Yawwa, ya tsarin yake?
Wato abin da yake kam, abin da ya wakana mutane su shina, akwai bambancin makarantar wato gwamnati.
Gwamnati.
Yawwa, gwamnati da kuma masu zaman kansu.
Masu zaman kansu.
Yawwa.
Kaga makarantar gwamnati misali a ƙasar Duwala, a Kamaru duka, abin da ya kalli inscription, jaka 7 da rabi ne ko jaka 10. Ya zo kawo APE, wannan APE kuma ya kasance kowane makaranta na da
nata tsadar.
To wannan haɗawa ke zama ɗaya a biya. To kaga makarantu masu zaman kansu kuma, su kuma za ka iya ka kasa gida uku. Ɗiban farko a biya November, ɗiba na biyu a biya December, na ƙarshe kuma kila Janvier.
Haka.
Ka gane ba? To amma a makarantun gwamnati kam ba biyan makarantu a
lokaci ɗaya.
A lokaci da yawa, lokaci ɗaya ake biya.
A lokaci ɗaya ake biya.
Okay. Kuma iyaye su sani cewa in an fara makaranta, wato wata ɗaya ne ya kasance kowa ya biya hakkin kansa a makaranta, a makarantun gwamnati.
Haka, a makarantun gwamnati, inda kake makarantarwa, makarantar gwamnati kake karantarwa ko? Ko da yake kana ɗan dai, kana taimakawa a wasu wurare. Franco-Arabe.
A Franco-Arabe.
Yawwa.
Yau shekara 14 Karantarwa a Franco-Arabe.
kake Franco-Arabe?
Muna miƙa wa
mai makarantar.
Mai makaranta shi Alhaji Idi Mama gaisuwa.
Haka, shugaba ASIC.
Ya yi ƙoƙari da yawa. Yau mun kasance mun tashi makaranta da 200, yau muna na kusan 500 ko 600 da Ɗalibai, to alhamdulillah.
ɗalibai. Madalla, za mu dawo gare ka insha Allah. Za mu waiwaya ga Malam Yusufu Masa, jami'i ne a wato fannin ilimi, ko?
Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Inspector. Na'am.
Inspector na ilimi.
Na'am.
Yawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa,
ya kake, kwana biyu?
To alhamdulillah.
Malam Masa.
Alhamdulillah.
Ya harkokin yau da kullum?
To alhamdulillah, muna gode wa Ubangiji.
Haka.
Muna kuma gode wa wannan gida da take ba mu dama mu zo mu tofa albarkacin bakinmu akan iya abin da Allah ya sanashe mu kai. Insha Allah.
Ina son ari bakin babban mai gida Abdullahi Sado.
Na'am.
Mu isar ma da ta'aziyya.
Na'am.
Game da ainihin rasuwar mahaifiyarka.
To, na gode.
Allah ji kanta da rahama.
Amin.
Amin.
Saboda nake ga watan da ya gabata ko?
Eh, madalla.
Yawa, ka sanar da ni cewa ga halin da kake ciki, kana Ngaoundéré.
Haka.
Za a yi mata jana'iza, wato washegari na sassafe, domin da dare ka sanar da ni.
Haka ne.
To, Allah ji kanta.
Amin ya Rabbi.
Allah ya mata rahama.
Amin ya Rabbi.
Allah ji kan magabata.
Amin.
اللهم اغفر لها وارحمها.
Amin, amin.
Amin. Masha Allah, a nan gefen ka kuma tare da ni gabaki ɗaya, muna tare da ɗan siyasa Salihu Sule, ƙarƙashin wato inuwar jam'iyyar wato mai mulki RDPC, da yake ita ce mai jagorantar wato wannan ƙasa tsawon shekaru 43. Barka da zuwa, assalamu alaikum.
Ya, barka da zuwa, Malam Zakari.
Ya kake, ya sungulla?
Ya, alhamdulillah.
Ya jam'iyya mai mulki, lafiya lau ko?
Lafiya, lafiya lau, komai na shigewa da kyau. Mun san zaɓe na gabanmu.
Haka.
Mun san cewa kuma za mu ci da wannan zaɓe.
Ba makawa, ba kwa tsoron kowa.
Ba ma tsoron kowa.
Mun ga shugaban ƙasa ana cewa bai da lafiya, amma kuma sai muka gan shi ya gana da jakadan ƙasar Faransa a nan Kamaru, Thierry Marchand.
Haka.
Kuma Thierry Marchand ya fito ya ce shi ya gana da mutum ne da ke cikin ƙoshin lafiya. Ya ce kuma sun yi magana ba wani fitan hankali, yana nan bai da matsala. Kuma abin mamaki, yana nuna masa wasu abubuwa wanda da akwai wani wasu ma da ƙyar ne za su gaggaya masa irin abubuwan, domin da akwai wani kyauta da aka bashi, ya ce wannan kyauta daga nan, daga kaza da kaza kaza, aka saurare shi, aka tsamman ko an rubuta ne ya karanta, ba komai, daga ƙwaƙwalwan shi ya.
Shi sa zan ce gara kamar da ka faɗa, mutane su gane cewa Président Paul Biya yana nan a cikin lafiyar shi ƙwarai. Ka gan yadda ya présenter duk mutane.
Haka, mukarrabansa
nan. Wannan ya faɗi aikin da wannan ya ce wannan ya yi aiki a garinku a Faransa. Ga shi, shi tsallake ya je can ya dawo.
Ya dawo kuma da
mai rashin hankali dai yi duk wannan? Ka gan bai yi ba, Malam Zakari.
Haka.
To ka gan
wato shekarunsa nan ba komai ba ne.
Mutane su bar
92 da yake da shi nan.
Su bar waɗansu maganganu. A siyasa bai kawo duk wannan ba.
Haka.
Za mu je zaɓe a 12 da watan Oktoba. Komai zai bayyano. Kuma ni a yadda na san muke take-taken shiri, na san cewa za mu ci zaɓen nan. Domin gara kowa shi na cewa Paul Biya yadda suke ɗaukan shi ba haka yake ba. Paul Biya ya yi wasu abubuwa da yawa. To, ba wannan ba ne ya kawo mu nan.
Haka, za mu yi magana kan ilimi ne. Za mu magana kan ilimi ne da yake da akwai wasu ƙorafe-ƙorafe.
Wa'inda ake buƙata a kawo gyara domin tsawon shekaru da aru-aru ba a kawo gyara ba wani fannin ilimi, insha Allah.
Ina kai gaisuwa da mutanen su gidan Hausa Bakwai, cewa yau muna cikin maganar shashin maganar ilimi.
Ilimi, haka ne.
A cikin al'umman Kamaru, a cikin al'umman ma musulunci gabaki ɗaya.
Haka, al'ummar musulmai.
A musulmai.
Madalla.
Za mu kawo wannan kuma kowa dai ba da nashi abu.
Haka ne.
Amma mu san cewa wannan magana, magana ne da ya kamata kowa ya buɗe idanun shi da kwakwalwan shi ya ji abin da za mu faɗa yau nan.
Ok, da zai amfana musu.
Da akwai amfani da yawa. Tun da yake dan jefa magana ɗaya. In na ce maka, Malam Zakari, ba ma da ilimi a cikin al'ummar musulunci.
Ba ma da ilimi a cikin al'ummar musulmai.
Al'ummar musulmai.
Ɓangaren ilimin boko kake faɗa, da yake maganar ilimin boko muke yi.
Kowanne dai. Ina ga kowanne.
A kowanne, hada na addini ma.
Na ce duka gabaki ɗaya. Ka san don me yasa? Ga inspector na sha'anin maganar ilimi na karatu. Zai gane abin da zan faɗa. Ka san don me yasa? Domin in ana so a samu ilimi, ana yi da masu kuɗi. Masu kuɗi su kawo kuɗi a sayi filaye a gina makarantu.
Haka.
Da akwai yara da za su koyi ilimi, da akwai masu koyar da ilimi.
Da masu karantarwa.
To duk a duk wannan na faɗa na cikin ukun nan, ba mu da ko ɗaya a ciki.
Ba mu cikin ko ɗaya?
Na ce maka ba mu da ko ɗaya a ciki.
Wannan nake ga ra'ayinka ne, insha Allah.
Wannan, ba wannan ra'ayi ba, ba ra'ayina ba ne. Shi ka gan kuma yara suna tashi daga nan a je ƙasashen waje a je a nemi ilimi. To ina muke? Wani ilimi muke nema?
Wannan neman ilimi a wasu ƙasashen waje ai ba kawai shashin al'ummar musulmai ba ne. Kowa na tafiya neman ilimi. Idan ya kama a je a nemi ilimi.
Kar mu shiga wani al'umma.
Oh, ina gaya maka, idan ya kama a je a nemi ilimi.
Musulmai, musulunci na Cameroon gaba ɗaya, a nan ramu ɗaya.
Yanzu da ake ce a je a nemi ilimi, alal misali, ko a Algeria ko a Egypt, matsala ce? Ban ce ba.
Ba matsala ba ne.
Yawwa.
To ina suke?
Wasu wa?
Ina masu koyar da ilimi?
A nan Kamaru?
Eh, a nan Kamaru. Ina suke?
Wato me yasa ke tafiya waje?
Voilà. Kar ka dawo baya.
Ina son ji, ina son
ka saurare. Masu tafiya waje neman ilimi abu mai kyau ne. To yanzu in aka nemi ilimi in, a ina ake kaiwa?
Okay, idan suka samu ilimi ba sa dawowa?
Waɗansu suna dawowa. To amma ina suke? Est-ce que ana ba su gurin su?
Okay. Okay, na saurare ka. An je an nemo ilimin, amma ba dama a su zo su karantar a nan. Da yake ba makarantu.
Wa za ka nuna min ce ya je ya koyi ilimi ya dawo ka gece yana karantarwa? Ka gaya mini. In bai hada da na arnanci ba. Wane ne? Wani malami ne guda cikakke?
Kila Imam Abubakar Labaran Dauda zai ba mu amsa akan wannan tambaya da kai, da ke ni ban da masaniya. Wataƙila liman kana da masaniya wanda ya je nemi ilimi ya dawo da kuma ya samu wajen karantarwa ba tare da ya haɗa da na zamani ba.
Ko yana da wuya, sabila da bon, a cikin maganansa dai akwai maganan da za a ɗauka. Musamman cewa ba ma da manya-manyan makarantu wanda in waɗanda suka je suka yi karatu suka dawo, za a samu a ɗauke su aiki suna karantarwa a waɗannan makarantu. Yau na san ma wani kamar mutum ɗaya biyu wanda sun dawo, bensikin nan suke yi, suke neman abin da za su ci. Wannan haka ɗin ne, ba wai akwai haka rashin sani, ba ma da wani jami'a a nan. Ba wasu manya-manyan makarantu wanda mutum zai karantar da ilimin da ya je koya a ƙasashen Laraba, ko a Misira, ko a Madina, ko a ƙasan Turkiya, a ƙasan Maroc, Algeria, to duk dai. To wannan abu ne gaskiya da al'ummarmu za mu haɗa kai mu san menene manufanmu, domin Islama ita ce ta karantar da duk waɗansu al'ummu ilimi a duniyan da muke cikin nan tun ƙarni na 8. Kowa ya san wannan, a ƙasan da ake kiranta Andalus, ƙasan Cordoba. To ka sabila da shi ya kamata mu ba nan ne kurum, amma a waɗansu gurin ai ilimi, alhamdulillah, jami'o'i ko ta ina ana samun su. To ya kamata mu ma mu mai da hankali mu ga cewa ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Dukiyanmu mu zuba a wurin neman ilimi da kuma ƙwararrunmu da za a samu a fanni daban-daban suna karantarwa. To amma gaskiya abu ne wanda ya kamata gaskiya mu rinka ɗaga murya irin waɗannan 'yan uwa da suke dawowa, ɗaya-ɗaya ne a cikinsu. Wani ma in ya dawo zai shiga harkarsa na kasuwanci. Shikenan.
Da yake a nan babu wajen da
zai iya. Ba inda,
ilimin da ya je nemo ba za a amfana da wannan ilimin ba.
Ba za a amfana da wannan ilimin ba. Wani ma ya ce min ambasada Muhammadu Labaran ya yi wannan maganan wani lokaci da suka je can, Yake ce to ka gani kaman ƙasan Senegal, in yara suka dawo daga Misira akwai inda zai je karantar. Ya ba su misalin Senegal, akwai wasu ƙasashen zo.
ma haka. Tun daga Senegal ma ya sani zai
Ya sani. Ya sani an tura shi ne domin wannan, ana da bukatansa. In ya dawo kuma za a ba shi aikin karantarwa, kuma za a ɗauki nauyinsa, za a sanya shi a cikin yanayi wanda babu yana tafiya ko yana karantarwa kawai yake, aikinsa kenan.
karantarwa kawai yake,
Aikinsa kenan. To gaskiya a ƙasan Kamaru wannan ya mana ƙaranci kan. To kuma waɗanda suke baya, in ba sun ga waɗanda ke dawowa suna aiki, suna da cikin wani yanayi na rayuwa mai kyau ba, ba za su su ma buƙaci cewa su je su nemi ilimi ba. Sai dai waɗansu iyaye na ɗaukan nauyi haka a biya su je su yi karatu su dawo, dai a ce masa malam zai karatu, zai tafsiri, zai
Ban ga wani uba wanda zai ce wataƙila yana so ɗansa ya kasance mai karantarwa ba.
To shi ne.
Saboda an ga yanayin malaman.
Haka ne, haka ne.
Da ƙyar ga malami ya je wani babban mota.
Haka ne, haka ne.
Malami idan dai ba babur ba dai a wannan ne.
To shi ne wannan yanayin
ne ya kamar da su a ƙasar Kamaru. Da irin wannan
Abu akwai shi ma.
Da wuya za ka ga wani ke da ilimi ya zo ya ce an sa shi nan da limanci.
Malam Masaka.
Ɗan tsokaci ne kawai nake son faɗa. Bon, abin da suka faɗa magabatan, abin da suka faɗa yana so ya fito gaskiya a wani ɓarya. Domin abin da ya sa mu, kamar yanzu ni zan tambaya tukunna, da wane makasudi ya tafi karatu? Kaga ba akwai objectif. Yanzu akwai, idan mutum ya je karatu ba dole dole she da she karantar ba. Kamar yanzu, kamar da muka ce a Saudiya, suna nan da yawa. In ya je karanta, ya karanta kulliyan Qur'ani ko kulliyan hadisi ko kulliyan ta baki na Malam Bara, in ya dawo a wani makarantar jami'in zai je karanta?
ilimin To shine.
To kun ga wannan babu, she dai ya taimakekeniya. Kamar Yawwa.
dan mutane ƙananan ƙananan makarantu. Zai ba da ilimi haka.
Yawwa, to irin shi. To wannan ɓangaren wato Muhammadiyya. To yanzu idan mun koma kuma ɓangaren Na zamani kuma, kamar yanzu idan mutane da yawa suna tafiya karantun ne.
boko na zamani.
To waɗansu idan sun gama karatun ɗin a can ma ake tsare su. Kun gane ba, su zauna don me? Domin suna gani in suka dawo Kamarun nan ba tallafi.
Haka ne.
Ba tallafin da za a yi musu.
Ba ɗaukar sa muhimmanci.
Gwanda kamar mutum ya je ya karanta, ya yi karatu, ya karanta kimiyya ko ya karanta doctor ko ya karanta wani abu dai, ya ga in ya dawo Kamarun nan wani asara ne. Ko ya je ya karanta ilimin gini, to gwanda masa ya zauna, for example, ko a Turai ko a wani fili inda za a ɗauke shi da daraja, shine kaga suke saura a can. Ɗan tsokacin da
nake so. A wani lokacin wa za a kalubalanta? Gwamnatin?
To yanzu kan gwamnati ne bata ɗauki abin, to tun da yake gwamnati bata iya kuma ta ce ko bata iya ta taimaka wa kowa ba, wannan ba mun sani ba.
Me ta fara yi tukunna?
Shine.
To.
Gwamnati ta yi.
Gwamnati kam bara ce, gwamnati kam bara yi yau, bara mu ci amanan gwamnati ba, bara mu iya mu ce ba abin da ta yi ba. Kun gane ba? Tun primary mu duk ɗin nan ba wanda bai samu ya primary ba, wa ya gina wannan? Za mu zo mu ce gwamnati ne ta gina. Kun gane ba? Ta gina mana secondary.
Ai wajibi ne.
Ai wai kada Ai wajibi ne, to amma ba mu isa mu ce mata Malam Haruna, ba mu isa mu ce mata babu abin da ta yi ba ai.
Ba kyauta ba ne. hakki ne na ɗan ƙasa ai.
A can muka samu muka yi karatu.
Wajibi ne.
Wajibi ne ba ta yin din.
Shine.
Domin kuna alfahari da shi.
To menene kuma ake so
ta shi ne. Ya zama mutane dole.
Dole wannan kam.
Wato, maganar expert tana da muhimmanci da yawa. Inda yake so ya sauka, wato na katse masa magana hanzari. Ku sani cewa ke yau a ƙasan Kamaru akwai jami'an Ngaoundéré, misali. Wato akwai série arabe a dukkan university.
Ɓangaren Larabci.
Ita ce farko.
Har Marwa ma.
Ba za mu kira, wato ita ce farko bayan
Marwa ta zo. Kamin Marwa na san Dr. Said, Dr. Said yana karantarwa.
To, yau mu za mu wa kanmu magani.
Mu su wa, mu musulmai.
Me yasa? Wato ba za mu kira gwamnati ba. Gwamnati na mugun son mu. Don abin da muka ce wa gwamnati shi take yi. Yau ga inspecteur arabe ne nan, shi ya fara buɗe filière arabe a ƙasar Littoral.
Madarasa ɗaya na samu, boko ɗaya na samu, a yau muna nan 30 da
yan kai. Muna nan Nkongsamba, muna nan ƙasar Douala, muna nan
a Edéa, muna nan yanzu kama har cikin Nkam Yabassi, duka muna son abin nan.
Yau in an yi programme, su malaman da suke shugabannin malaman masu karantar da addini. Na ɗauki Najeriya yau, za ka je a Najeriya, za ka je doctorat a fannin fiqhu, a fannin da kake so duka a nan Najeriya.
Za ka yi komai.
Me yasa ba za mu kwaikwayo da su ba, mu buɗe wannan filière a namu university? Kaga muka kawo wa gwamnati wannan misali.
Za su ba da dama, za su ba da dama.
Za su ba da dama. Wannan kam za su ba da dama. Don me yasa a cikin gwamnati akwai Ministre délégué chargé des affaires islamiques. Me yasa mai ƙasa ya ba da wannan? Don irin fannin waɗansu sungulla, amma in ba mu shawara kamar muke shawara yanzu ba, ba za a san da haka ba.
To, ina son ba da aibun da nake son bayar, ban katse ma ba. Muna da su élite. Ba minista musulmi ne a Kamaru?
Da akwai.
Ba directeur babba musulmi ne?
Suna da yawa ma.
To kun ga su za mu iya mu ba gwamnati, ba za mu ba ta aibu ba. Su ɗin da Allah ya sa magabatanmu ministoci musulmai da manya-manyan
nan. Akwai wakilai na musulmai.
Inda sun yi kishin zuci, kun gane ba, suka iya su kuma kamar da arna muke gani suke kai proposition ana yi musu, kuma mu ɗin ma idan mun kai kamar da Labaran sakaci yayi, an dawo dai maganan da Dukan magana.
Duka magana ɗaya muke yi. Kowa na da lafazinsa ne, amma magana ɗaya muke yi.
To kaga sakacin ɗin élite ɗinmu mu musulmai, ministocin mu musulmai da manya-manyan director musulmai da ba su kishi, su dai su yi sarautan su, su sauka.
Kuma Zakari, Ka duba fa, su duka kuma suna yawon duniya.
kun ga wannan ba. Suna gani yanda yake shigewa.
A wasu ƙasashe.
Ba wanda bai tafi Makka nan ba, ba wanda bai tafi Saudiya ba, kuma nan ana ce da shi Egypt.
Misira, haka ne.
A cikin mukarraba masu ilimi daga Extrême-Nord har ya zo Littoral nan, duk wanda ka ji ya tashi, in ba ƙasar Makka ba, zai je ƙasar Egypt ko kuma zai je Senegal. To me yasa ba za mu yi kwaikwayo da irin waɗannan mutane?
Musamman ma Afrique de l'Ouest, saboda idan ka ga yanayin su.
To shi sa
ina da akwai tsari.
Shine ai su abin da a bambancin mu da waɗannan, ba mu ce ma su cire kuɗin aljihunsu ba ko albashinsu ba. Ainihi in suka je ƙasan waje suka kawo projet mai kyau, abu aka gani, Za a tallafa.
za a tallafa.
Ga su ƙasan muna gani.
Rashin kawo projet.
Shine su kawo abin nan wanda za su gani an taɓa yi ne.
An taɓa yi.
Suwa?
Yawwa.
Ina kai ka.
Yawwa, gaya mana.
Ya yi kun yi magana nan cewa gwamnati ba ta yi komai ba. Dan uwana ya ce gwamnati na son mu. Eh, haka ne, gwamnati kamar na Kamarun nan tana son musulman fiye
da musulmai. Ba mu ce ba ta komai ba, cewa wajibi ne ta yi. Abu biyu, magana biyu ne.
Ba wajibi ne.
Wajibi ne.
Wajibi ne.
Wajibi ne.
Wajibi ne.
Wajibi ne.
Ta karantar, wajibi ne ta taimaka wajen samun ilimi.
Shine.
Dole ne a kanta.
Dole ne.
Ina kai ku, ina kai ku.
Muna ji.
Ba wajibi ba ne. Ba wajibi ba ne. Gwamnati na yi daidai gwargwadonta. She kuma a bar wa masu kuɗi da sarakai al'umma su ma su kawo nasu gwargwado da nasu tsari-tsari. Shi sa dan ce al'umman musulunci na Cameroon yana tambayan tsari iri-iri, iri-iri da har yanzu akan abu ɗaya Rashin haɗa kai.
ake.
Rashin haɗa kai ne ya kawo duk waɗannan. Wani filaye ne ba ba musulmai a garin nan ba, har aka siyar da waɗansu? Amma ka je in ka ga na arna, ka ga abin da suka aikata, gwamnati ne ba su ya taimake su? Malam Labaran.
Ba maganan gwamnati muke yi ba.
Ka bar wannan.
Mun yi magana tafiya a nemo agaji daga waje a zo a bunƙasa maganar.
ka ce gwamnati ba ta
Malam, ya ce yanzu gwamnati ta ba da fili.
Gwamnati na ba da Gwamnati na ba mu fili.
fili. Yanzu fili, me muka da wannan filayen?
Ina masu kuɗin mu? Na yi magana ce kuɗi, yara da masu koyarwa da masu koyar da ilimi.
Karantarwa.
Karantar da ilimi. Kana ji? To, bara ku zo ku ɗaya ce wai gwamnati ba ta komai ba, wai.
Ba mu fahinci juna ba ne. Ba mu fahinci juna ba ne. Maganan karantarwa daban, maganan taimakawa al'umma ta ba su fili wani magana daban ne. Yanzu laifin a kanmu ne wannan.
Yawwa.
In dai an ba mu guri, Ba mu yi ba, wannan laifi a kanmu ne.
ba mu yi ba.
Bari don zo kan magana da kai. Kun san kuwa, ko a cikin Alkur'ani aka ce kyakkyawan al'umma a duniya mu ne. Haɗin kai, mu ya kamata mu haɗa kai. Don me yasa?
Wasu su koya a wajen mu.
Su koya. To amma yau Mu muna koyin haɗin kai a gurin waɗansu.
kullum muna faɗa.
Duk wannan saboda me? Domin mun kasa. Kuma yau shi sa muke baya da yawa. Malam Labaran, na san ka san abin da nake faɗa, ka san kuma haka ne. Na san iliminka. Don waɗansu abubuwa kamar da kace mu yi wa kanmu faɗa. To yanzu Tun duniya na nan shuru har yau an tashi an waye.
nan ne maganan.
Babu dama kuma.
Ba mu yi wa kanmu faɗa ba. Iyayenmu na da, da na jiya, da na gobe, da na yau, me ake ciki ne? Ni baran ce ba su yi komai ba. To yanzu shine muka ce wai rashin haɗin kai ya kawo wani cabule-cabulen da ake yi cewa ba ba mutum daraja abin da ya je koya ya dawo ba. Ga inspector, yau in inspector ya je wani guri, sha ce ga wani mutum, wani irin mutum ya zo. Wani ma akan Ba san darajar shi ba.
magana ba san darajar da yake da shi ba.
Duk waɗannan ne lokacin kuma malamai suna faɗa ko a masallaci cewa Ilimi Allah ne mai bayarwa.
Kamar Malam Haruna ya zo taro a sa Malam Haruna a baya, a ɗauki wanda ba malami ba saka shi a gaba.
Kala kala. Ga su nan, ga shi nan, ga shi nan ma shi ma enseignant ne. Kana ji? Amma ba su gurin su da darajar su. To wannan ne ma yake fifita mutum. Ya ce a je a koyi ilimi a ƙasashen waje. A saura a can, domin a can za ka samu kuɗi a wata, albashi mai kyau. Me haka za ka yi a nan? A nan ina jami'a in an buɗe jami'a ɗaya na Ngaoundéré, an buɗe na biyu, wa masu koyarwa yanzu? Yana nan dai haka, babu wani programme takamaimai. Bai jima ba a university aka introduce Arab. Kai ka san wannan. Bai jima ba. Ina gani yau shekara 2 ko 3 kenan.
A wani gari?
A Yaoundé. Na'am. Shekara 2 ko 3 kenan. Domin na samu wannan da aka yi introduce. To yanzu da aka yi introduce, iyayenmu suna garin nan tun ba yau ba. Bari in gaya muku wani magana, Malam Zakari. Kamarun nan ƙasan musulunci ne.
Ba dai ka ce maka.
Wallahi tallahi, ina gaya maka. Ku je ku yi bincike.
A cikin constitution ko yaya?
Ina zuwa ba, ka bar ni in kawo kai magana.
A'a, dokar ƙasa, mu da doka muke aiki. Don ba ka ce wai
To, bari in magana man. Bari in magana man ka ji. Kamarun ƙasan musulunci ne. Islama ya shiga Kamarun nan tun 997, tun ba kai l'an 1000 ba. Shekara 1000 a zuwa nan. Bari in gaya maka, Malam Zakari. Kamarun da kake ji, shi ne nake gaya maka cewa Kamarun na ƙasar musulunci ne. In ka je ka ga ma wani fanni cewa a l'an 1500 waɗancan shashin su Kiristoci suka shigo. To, ba za ka yi abin nan comparison da wanne ya zo shekara 600 da kai yau ka zo ka ɗauki fili ka ce mu mai muke yi, da musulunci yake yi.
Yawa, Malam Labaran, yanzu na so mu shiga cikin shirin mu ainihin kai tsaye, domin nake ga kamar mun ɗan zarce.
Haka ne, haka ne.
Domin wannan maganan ɗin ilimi a Kamaru yana da muhimmanci magana da kai, saboda su gyara, suna sauraron mu. Su manyan ministocin, shugabannin addini, duk suna sauraron mu. Yanzu tambayar da nake so yi maka, Malam Labaran, gobe za a koma makaranta.
Na'am.
Wani mataki ya cancanci iyaye su ɗauka tun yanzu, saboda tsawon watanni 9 za a yi, ko da yake da akwai hutu, amma tsawon watanni 9 ne. Wani mataki iyaye za su ɗauka domin su ga yaronsu ya kammala wannan shekara na karatu ba tare da wata matsala ba, ko da yake Allah shi ne ke abinsa, amma wani mataki iyaye za su ɗauka a halin yanzu, wata shawara iyaye za su ba ma yaransu domin tinkarar wannan shekara da ake shiga?
To shine abin da iyaye za su yi shine farko su san muhimmancin karatun. Kar su ɗauka abu ne kamar na al'ada ne, dan ɗan wane na karatu, ya tafi makaranta, ni ma bari in tura nawa. To su san ainihi menene shi neman ilimi. Neman ilimi wannan wajibi ne. Musulmi mu duka mun sani, ga dukkanin wani musulmi, mace ce ko namiji. Haka kuma farkon ayan da ya sauko akan ilimi ne, "Ikra bismi rabbikal ladzi", har ya kai "Allamal insana ma lam ya'lam". To shine su san muhimmanci. Akwai wani abu yau irin tafiyan da ake yi, sakacinmu da ya yawa. Yanzu sai in ce maka iyaye sun yi karanci, masu 'ya'ya ne suka fi yawa. Magana ne a cikin magana.
Iyaye sun karanci, masu 'ya'ya suka fi yawa.
Suka fi yawa.
Ba sai a fahimtar da mu, malam. Domin na ga kamar duk iyayen ne, amma
Iyaye shine wanda ke kula da ɗansa. Ya tabbatar da halin da ɗansa ke ciki, kuma ya nemi hanyoyin da zai tabbatar ɗansa ya samu karatu ingantacce a inda ya kamata. Kuma yana kula da yaronsa. Ya san cewa yarona a wani, ya je ma ya haɗa kai da malamin, ya nemi sanin wani hali ɗansa yake ciki domin ya kawo gudunmawa. Wannan ainihi wajibi ne. To yau sai ya zamanto kamar yadda muke wa yara tarbiyya a makaranta, haka ma za muke wa iyayen tarbiyya, muke nuna musu haƙƙin da yake kansu. Wasu iyaye kurun sun, sabida shi nake ce maka akwai bambanci tsakanin iyaye da masu 'ya'ya.
Wasu sun biya kuɗi.
Akwai wasu 'ya'yan suke da shi, ba su san yadda za su yi.
Ba haka.
Shi ne, ba su san yadda za su yi 'ya'yansu su samu tarbiyya mai kyau ba su kansu a gurinsu a gida. Balantana a ce har a makarantan, kula da su a makarantan, abubuwan da ake buƙata a bayar a makaranta, za a sai wa yaro littattafan karatu, za a saya masa daftar, shi ne kamar cahier, da komai abin da ya kamata dai yaro ya samu, saka shi a cikin yanayi mai kyau wanda zai samu karatun ingantacce. Dan yau yaro ya je aji, ya zauna, ya ga lokacin karatu ya zo, ana darasi, malami ya raba wa sauran duk littattafai wanda za su yi, shi ba a bashi ba. Ya wannan yaron zai ji a kansa?
Zai fara kassara tunaninsa.
Shi ne, ya wasu suna da shi, shi bai da shi. To iyaye su san haƙƙin da yake kansu. To To, wani lokacin kuma al'umma ya kamata mu ma mu rinka haɗuwa muna taimakawa junanmu. Lallai yau ana ɗaukan cewa wanda mahaifinsa ya rasu ko mahaifiyarsa ko su biyun duka shine maraya. A'a, yau akwai waɗanda suke cikin halin da suna bukatan taimako. Akwai maraya mai gata ai. Haka ne, akwai maraya mai gata, masu gata, abin da aka bar musu na dukiya. To amma kuma akwai waɗanda ba sa da halin abin da nake faɗan nan su yi wa 'ya'yansu, wallahi. Dan tsananin abin nan na rayuwa. Wani ya je yana aiki, ya tafi ritaya.
Haka ne.
Yanzu baya aikin, wataƙila ba a biya shi kuɗinsa ba. Waɗansu suna nan rashin lafiyan nan ma kurun ya ishe shi. Abin da zai sai magani ma babu.
Yadda ritaya yake a Kamaru.
Shine. Abin da zai sai magani ma babu. To sabila da shi mu kasance al'umma ce mu, ba kowa ya yi ta kansa ba. Addinin Musulunci, ɗazu wani ya kawo wannan ayan ɗin, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku fiyayyen al'umma ne da Allah ya fidda a bayan ƙasa. To ya kamata mu kuma duk wani abin da za mu yi mu rinka taimaka wa junanmu. In maƙwabcinka ka ga halin da yake ciki baya da shi, ka taimaka masa. Yau abin takaici ne, ni kullum ina faɗa in muka samu irin muhawara haka, ya zamanto lokacin da wasu yara suna aji, suna karatu, wasu yara na anguwa suna yawo. Ba a san, shine, suna yawo a cikin anguwa. Ba a san 'ya'yan wane ne, me yaran nan za su zama gobe, me za su zama gobe. Duk abin da muke ta ji fa na ta'addanci a duniyan nan fa, irin yaran ne fa.
Irin yaran da ba sa makaranta, ba sa aikin komai.
Ba sa aikin komai.
Suke gararan ba kan
titi. Shikenan, sai a zo a ɗibe su, shikenan sun shiga wani abin nan.
Lokacin zaɓe na zuwa.
Shine.
Za a yi amfani da
irin waɗannan yaran ya kamata, ai sabila shi nake faɗan cewa haƙƙi ne akan hukuma, ai haƙƙi ne kuma akan al'umma. Abu biyu ne. Ai haƙƙi ne akan hukuma, kuma haƙƙi ne akan al'umma. Ba zan ce haƙƙi akan mutum ɗaya ba, akan al'umma ne. Ku za ku haɗa kanku, ku za ku kawo tsarin yanda 'ya'yanku za su samu ilimi ingantacce, kamar yadda sauran ƙabilu suke yi.
Wato Malam, idan na saurare ka, bai isa ba, domin a yanzu haka nan yawanci 'yan makonni nan suna taimaka ma iyaye da su ɗan takardu na Yawa, amma bai isa ba, bai isa ba ko nake?
komawa makarantu. Haka ne, haka ne, abu mai kyau ne. Bai isa ba, bai isa ba. Akwai abubuwa da yawa, kamar yadda nake faɗa, ya kamata kullum tun muna abin nan ɗaya wannan tashar nan na DBS muna zance, muna kawo irin wannan magana. Yau in ka duba ma ba ma da ɗakin taro fa, ɗakin da za a tara jama'a.
Haka, kamar foyer.
A rinka a tara jama'a, a rinka yi musu, a rinka tunatar da su abin da yake kansu, da kuma mu duba halin da 'yan uwa suke ciki.
To a masallaci ba za a yi irin wannan ba? Masallaci ba wurare ba ne da...
To da yake masallaci an fi tuna masa cewa guri ne na ibada.
Na ibada kawai.
Akwai waɗansu masallatan kamar nawa, ina da makaranta a saman, ana zuwa ana taro ma a nan.
Yawwa, na sani
wannan. Duk abin da ya danganci al'ummar musulmi ba mu taɓa hanawa ba. In dai ka bukaci cewa za ka zo ka yi taron ka a nan, za mu buɗa ma ƙofa ka zo ka yi taro, ka kawo gudunmawanka. Ko muna yin irin waɗannan da yawa. Muna irin wannan da yawa, yanda za a haɗa kai dai mu taimaka wa junanmu. Hausawa suna ce mu gudu tare, mu tsira tare. To wannan halin ake so al'umma ta
kasance a ciki. Wato ba saya ma yara takardu ba ne, a bar su kara zube kawai,
ba shi kenan, bai zai ba, ba zai yiwu ba.
Wato sai da bibiko haka,
ana bibi. Kwarai. To yanzu mu a cikin anguwanmu mun kawo wannan shawarar. In makarantar an fara, ga guri nan, don Allah ku da yake kuna da wato diplôme wanda suke kuna gaba, ku rinka taimakawa na bayanku.
Gaskiya ne.
Su ma kuna musu bita.
Ana ɗan karantarwa.
Ana karanta, kuna musu bita.
Ko da awa 1, 2 ne hakan nan yana da kyau.
Halin da muke ciki abu ne da ya gano mu mu duka. Ba mu ƙi ba cewa gwamnati tana da nauyin da yake kanta da za ta yi haka, amma mu ma haka, mu ma muna da nauyin da yake kanmu a kasancewar mu al'umma. Amma yanda muke tafiya kara zube, Babu haɗin kai.
babu haɗin kai.
Ni na tura ɗana, ina da hali, ya je karatu, ɗan maƙoci ba, bai da hali ne kuma.
bai je karatu Kuma ka san yana zama a gida kullum, ko safe da yamma kana ganin shi a gida.
Kuma yaron ka ya dawo tare za su yi wasa da shi. Wannan shi yana karatu, wannan baya yi. To me kake son wannan ya zama? Shi mai karatun ɗin. Wannan ba shi bauɗar da shi akan hanya ba.
Yana kawo ƙyashi ma.
To shine za ka samu ma yau a gida ɗaya ga wannan na da hali, zai kai ɗansa da zai je biya ɗumbin kuɗi. Amma ɗan ɗan uwansa wallahi na nan ba zai taimaka ba. Ɗan ɗan uwansa a yau nan halin da muke ciki. Ka gani? Ɗan ɗan uwansa na nan bai da hali, shi kuma zai kai makarantu masu tsada, jaka 400, jaka 500 a shekara zai biya.
Nake ga Malam kamata.
irin abu haka ya
Bayani akai na kaman za ka ɗaga hannu ko?
A kai, ina abin da Malam Rabana yake faɗa yana da muhimmanci sosai. Don kaga yau abin da ya kasance ya shafi makaranta, mun yi baya da yawa.
Kwarai.
Wato na min zafi. Don ka duba waɗansu al'umman da suke Hidima. Han baka labari, zamanin da muke jami'a da inspecteur a ƙasan Marwa, za ka samu 'yan ƙasan West ana saya musu toge, ana ba su hakkin ɗaki, ana ba su hakkin abinci. To mu kanmu da kanmu ne muka
Al'umma ne kuma take
Kuke taimaka.
Kaga, to a tafiyar da muke yi, saƙon da zan ba wa iyaye, wato a game da wannan Koma makaranta, su sani cewa yaro shine gobe, shine babban gobe.
koma makaranta.
Yara manyan gobe.
Kamar da Malam Labaran ya ce, ba za a je a hurga yaro an rubuta shi an fita sha'ani ba. Wato makaranta iyaye ne, malamai ne, yara ne. In ɗaya bai zo ba, wato ɗalibai, in ɗaya bai zo ba makaranta. To za ka duba, an baka bayani a game da makarantar da nake. Za ka samu in an je an rubuta yaro an fita sha'aninsa. In yaro ya tafka, an kira conseil de discipline, uwa ne za ta zo, ko Yapendo ne za ta zo, ko ya. Shi uban ba za a gansa ba.
Wa ya kamata ya zo ainihin shi ne?
To kaga shi ne nake ce mu iyaye, wato masu gidan kansu sun hurgar da wannan. Wato mata suka saka, Mata suka saka wandon mazaje yanzu.
Ai mata an sake mata. Allah sarki.
Kaga wannan ko a nan Franco-Arabe, za ka samu rabi kaf mata ne suka kawo 'ya'ya. To yau kuma mace hikimanta daban ne, darajanta daban ne. Wato in namiji ya zo, shi ɗan ma ya san faki.
A fi tsoratar da.
Amma in uwarsa ne ta zo, ya ce, za ta zo, za a yi mata bayani menene a ciki. To kaga shi wannan la'akari na kaya kana in ba yi hankali ba na kawo ƙalubale. Yau shaye-shayen da ake yi, yau wato rashin maran tarbiyya.
Shine.
To yau an ba mu 'ya'ya, muna sa'an da ake da shi, kamar yau a jami'ar a nan Duwala, muna da musulmai malamai da suke karantarwa a makarantar gwamnati. Me yasa iyayen su ba za su yi shawara da
Su matso da malaman ba, su matso gefe malaman.
Yau sa'a ne. Yau ka duba kamar nan Lycée de New Bell nan, ni kaɗai ne malam Bahaushe.
To.
Kai kaɗai?
Muna da professeur arabe guda biyu, Fulani ne. To yau ba za a yi shawara da su ba har a san gaskiya. Kaga wannan dole mu ɗauki magana ɗin da ka. To bayan haka, in Allah ya huwace an soma makaranta, dole ne uba ko uwa su san wane ne surveillant général, su san wa censeur, su san wa malami, su duba kuma kayan yaro.
Suna bibiya.
Programme.
Su bibiya yaro da kayan abin da yake yi. Yana ɗaukan darasi ne, bai ɗaukan darasi ne, kuma kowane wata su tafi, ko da yaro na nan haka.
Su tafi da su.
In shi malami ya gansu ko kuma surveillant général, wani abu ɗan ya tafka, ba wai shi ya ɓaci ba, za a kira su da sauri a gyara. To kaga amma a tafiyan da muke nan, wato daga an ce ana hidiman rentrée scolaire, daga rentrée ya shiga an je an biya An je kasuwa ana sungulla.
Shi kenan an tashi a waje.
To kaga wannan matsalar.
An bar yaro da malami.
An bar yaro da malami. Wannan abin ɗin, wato wannan sungulla ɗin dole ne mu duba.
Wato malami shi kadai bai zai iya ba.
Ba zai iya ba.
Shine.
Ba zai iya ba.
Kuma iyayen wajibi ne a karantar da su nauyin da yake. Iyayen ba wani bai sani ba ma. Bai san ma in yaron ka ya dawo za ka ɗauki Bai sani ba shi ba.
kayan shi ka duba ba.
Ba abin da shi bai sani ba.
Ina gayyatan wato shugabanni, wato kamar misali Sarki Hausawa da su imamai, su dinga zuwa gani wato su manya masu tafiyar da makaranta.
sarakai da
Kwarai, ƙwarai, yana da kyau. Shawara mai kyau ne.
Ya sa abin al'umma shi, al'umma suke.
Mu har mu samu ƙarfi da garkuwa, sai kamar su sun zo. Sun sanar da su masu tafiyar da makarantar nan, a wato kamar misali a ƙasa na kuke. To yau misali ka duba fa a tafiyar da muke nan, mai martaba zai iya ba da umarni yana so a taimake su da yara takwas. Amma da yake ba san darajarsa wannan makarantar sai a yi watsi da shi.
sai watsi da,
Wani da bai da darajarsa, Kaga ya zo ya shigar da yara.
shi ne zai shigar da yara.
To kaga wannan ma mu dole ne, hakkinmu ne mu sanar da su abin da ya mana zafi da muna ganin da yake kasancewa.
Ana ganin wasu, amma su ba ganin su.
Su zo a san su, su yi sallama, su sanar da mai tafiyar da makaranta, ni ne wane. To kaga wannan da ba da daraja. Yau ba za a yi darasi a tura a ce ga 'ya'ya kamar da Malam Labaran ce, akwai talakawa, akwai Yaran da suka, yawwa, to su irin su yara hakan nan, akwai ana ce da shi, inspecteur, in na kwafce ka gyara min magana, wato volet social.
Haka, cas sociaux.
Taimakekeniya na.
Yawwa, to kaga wannan
wanda ba su da hali.
Ba su da hali.
To kaga in ba da ƙa'ida, an saka ƙa'ida kamar su sarakai su ɗauki wannan sungulla, da wuya a hurgar da wannan sungulla. To, ƙarshen magana na, wato masu kuɗi su sani cewa akwai yaran da ba su kai su biya makaranta ba. Wato suna so su yi sadakatu jariya ko kuma su yi sadaka, su cire zakka ko kuma su yi sadaka, za su iya su je makarantun in su tambaya.
Wa ya rubuta?
Na ɗauki hakkin yara 10. A rufa musu asiri. A biya.
Ba tare da an kore su kullum, an kore su ba, ana ganin su a
anguwa. Nassi ne, khairun nasi anfa'uhum linnas.
In dai sun tafi makaranta za a ba su yara haka, yara ma da aka san fa ga matsalansu, don yaro ana tambaya, in ka zo aka rubuta kanka na, akwai abubuwan da za su na kanka kafin a ɗauke ka. Kaga wannan.
Malam Zakari, a taƙaice dai da abin da ya bayyana, ni a nawa gani da hangen nisan da nake yi a matsayina na ɗan jarida, wato shin ce al'ummar musulunci muna cikin daji har yanzu. Dajinmu kuma sakin da aka yi. Mun yi sake da yawa, shi muka ce Allah ya yi saura. Wato sakin da aka yi shi ne ya kawo mu. Kagan wannan fannin sadakatun jariya ana yi, waɗansu suna da zuciya suna yi, est-ce que ana faɗa ne mutane sun shina?
Ko wani irin jari, wani irin.
A cikin, kagan da na ɗauki magana ce, al'ummar musulunci yana bukatan iri, iri, iri shiri. Ba mu da shiri, ba mu da haɗin kai. Ce mu ɗauki misali cewa a yanzu a ce a kowane anguwa, wato a haɗu famille 10, 20 su haɗu su tattauna akan wannan magana na zuwa tafiya wancan makarantar da yake gaba. Bayan wannan ya ƙare, za ka gan ba haɗin kai. Saboda me? Da akwai abin da Faransawa suke responsabilité na al'umma na cikin communauté. Ba mu da shi. Dan gaya maka, kagan a shashin kamar gurin su arna, iyaye suna haɗuwa su ce, to, wata fa ya soma ƙarewa. Kuɗin da muke da shi miliyan 5 nan, mun biya ticoci. To, wancan zuwa kuma, bon, ba za a samu kuɗin da biya cewa. Iyaye shi su haɗa kuɗi su bayar a biya. A nan nake so in gaya malam.
Ya, shi ne nake tuma ana wa yara
bita. Mu ba mu da duk wannan tsare-tsare da shirye-shirye, ba mu da shi. To, me yake kawo wannan? Son kayan alatun duniya ne? Saboda me? Mu aka gaya, aka ce ba mu namu ya haɗin kai. To, don me yasa wanda ba gaya wa shi ba su haɗin kai, su suke haɗin kai? Wannan shi mu yi kuka, ba mu da shi har yanzu. Shi sa nake ce a daji muke.
Akwai inda ake kamantawa dai.
Da akwai ake ƙoƙari.
Waɗansu.
Kafin inspecteur magana.
Akwai inspecteur magana.
Domin rashin ilimi jahilci ne. Kuma jahilci na kawo annoba yadda ka faɗa.
Ina so ƙara bayani kamar da kace jahilci, wato kaga abin da ya lalata wato communauté. Ya ce jahilci. Akwai kuma siyasa.
Siyasa ma daga ciki.
Akwai kuma aƙida.
Aƙida.
Kaga abu ukun nan?
Yau sun raunana mu.
misali, Kaga siyasa yau ya lalata communauté.
Kamar yaya ya lalata communauté?
To, yau misali ga problème social. Misali za a koma makaranta. Malam Labaran zai gayyaci mutane. Wani don yana jin haushin Malam Labaran, zai ce, "Kai, Zakari Sadu, kada ka ba da gudunmawa da za ka bayar." Kaga ɗaya? Shi kuma ya yi don Allah ne, don kuma taimako ne.
Allah sarki.
Ko ba haka ba? Yau kuma za ka samu, a'a, inspecteur ya yi niyya ya ce, to, a taimaki yara ko 100. Taimakon da zai nan, zai tura kamfani, kamfani, kamfani ne. Yau misali, in shi aƙidarsa daban, mai kamfani aƙidarsa daban, zai ce ba zan bayar ba. To kaga in muka saka intérêt
égoïste.
Wato intérêt
communautaire. Communautaire, haka ne, intérêt général.
A sama. Muka saukar da aƙida, kaga za mu ci gaba. To za ka samu ko yau a wajen waɗansu wanda ake kira 'yan ƙasan Ouest Bamileke, za ka samu Fanni-fanni, amma suka shiga cikin réunion su nan fitar da miliyon suke yi. Zakari Sadu, han baka bayani. Wato akwai 'yan da nake da shi da ban haifa ba, ta zama 'yana.
Allah sarki.
Bamileke ce. A jami'a na gamu da ita. Wato yariyar nan an haife ta ba ta da uba. Sai ta soma kawo irin waɗansu halayen da ba shi da Tana taurin kai.
taurin kai dai.
Na ja ta a jiki, sai ta bani bayani cewa ko uwanta ta hana nuna mata uba. Na bi ta, na je gidan. Uwa ta ce ai ta ma uban bata san uban ba. Sai na ce mata, to ni yau na zama ubanta.
Allah
sarki.
Ki mayar da hankali. Ta bani BEPC, ta bani probatoire D, ta bani bac D. Uwan nan fa sayar da asusu take a ƙofar gida. Ta shiga réunion, muka samu hanya. Ta koyi allemand, bac D take da shi, ta yi allemand 2 ans a nan Douala. Aka samu bourse. A asusun ɗinsu aka tara fitar.
kuɗi, aka
Dama ai, irin sanyi.
Aka saka ta, ta tafi. Aka ce mata in ta yi kasance ta gama école de médecine, ta soma aiki, to wannan kuɗin za ta biya ƙanninta da suke wannan, iyayen da suke nan wannan asusu, a kuma ɗauka. To a yau abin da na faɗa maka nan, ya yi shekara 8 ta fara aiki a Jamus.
Ikon Allah. Allahu akbar.
Uwanta na nan a Bepanda nan. Ba abin da zai tashi na wannan yarinya ba kira ni ba. To ai in talauci ne ka duba.
Akwai tsari.
To kaga tsari.
Tsari ne.
Tsari zai taimaka ma talauci.
To me yasa mu ba mu da shi? Mu musulmai ba mu da shi. Wannan ne ke fasa min kai.
Allah ya huwace mana.
Wallahi, arzikin ne akwai.
yau ka duba A nan
Akwai. tsari kurun ne yadda za a so juna, a
wannan plateau naka, Sadu, muna da inspecteur, muna da magister en politique, muna da babban mudibai a nan.
Zakari Haka.
Kana ji? To yau nawa muke da shi a waje? Nawa ne suke jin mu yau a yau nan?
Dubbai na
jin mu. To kaga yau dole ne inda son dama mu sani mu gyara.
Da akwai lokaci kuma.
Yawwa.
Da akwai lokaci. Saboda ina da kyau wasu lokutan ma, professor, kamar na saba kiranka, Professor Haruna, professor na cewa professor na yayi yawa ko yayi ƙarfi da gaske. Amma ni na baka wannan. Ina da Professor Haruna. Abu ne wanda za ku ba ma, Yawwa.
hankali ne da ilimi. Shi yake kawo ni ba ka ji, su san abin da ya kamata.
Za ku iya ba ma ainihin manya sarakuna watakila shawarwari. Domin ana cewa ƙofansu a buɗe yake. Idan ma watakila ba su da hikima, za ku iya zuwa ku same su, ku buɗe ƙofa, ku ce, "Ranka daɗe, ina so dama baka shawara kan kaza, kaza, kaza," saboda a gyara. Saboda idan ba ku yi haka ba, wala Allah ce ba samu su, ba samu hikima. Ko kuma wanda suke mukarrabansu, suke gefensu, ba su da wannan tunani. To, alhamdulillah, sa'a ne ake da irin mutane kaman ku. Saboda yawanci ma idan kun zo taro ma, yawanci ma jefa ku ake a baya. Da yake masu ilimi ba cika harka da su ba, sai 'yan siyasa su ake sakawa a gaba, domin wala Allah da masu dukiya, domin za su yi farotage. Inspecteur, ka saurari magabata. A wannan lokacin da akwai urgence kamar da ake cewa. Ta yaya za a iya bi domin magance wannan matsala?
Na'am.
Wata shawara za ka iya ba ma al'umma, wata shawara za ka ba ma iyaye? Domin malamai ma na ce kamata a ce iyaye su kansu sun kasance ba jahilai ba.
Ƙwarai.
Da yake galibi irin masu irin wa'annan iyayen ma ba su karanta, ba su yi karatun ba. Yaran su ba ma yaran su ilimi.
Haka ne.
Wato kenan an rusa baya, kuma suna nan neman rusa na gaba.
Ashe wajibi ne sai an haɗa kai.
Sai an haɗa kai.
To, Na'am.
ba haka ba.
Ala kulli halin, magabata sun riga sun shimfiɗa dukkan maganganun abin da za a faɗa. Akwai problème ɗin da ƙadiyya da ake kira conscientisation. Wato kowane ɗan adam Allah ya halitte shi, in mai hankali ne, shi ma ya san tsakanin fari da baƙi. Ya san abin nan da ya yi in zai tafi gaba ko bai zai tafi gaba ba. Shi in ya ƙi, yauwa, yana da basira. To yau idan muka duk maganganun nan da muka yi, idan Allah ya yarda, akwai waɗansu wanda za su yi amfani da shi, akwai waɗansu kuma wanda za su ce, a, su ba su da wannan lokaci. Ko baka da wannan lokaci, ka isa ka tallafa, ka ba wani, ka ba shi nauyi, ka gane ba, ko ya cancanta ka biya shi.
Haka ne.
Yara nan ka kula min da su, gashi ni abin da nake buƙata, abin nan. Kamar da ake ce a kara zube, yau akwai yaranmu idan sun tafi makaranta, Malam Labaran ya faɗa, ba a yin suivi, ba a duba me suka je suka yi. Idan kuma suka je makarantar nan, In suka dawo ba a barin su haka ba, ana ba su abin da ake kira homework, ana ba su ayyukan da za su zo akan abin da suka karanta nan, su zo su yi tadribat, su zo su yi wato koyi, kwaikwayo, domin abin da ya sa a samu tasbitin abin da ya zauna, abin da suka karanta. To waɗansu yaran ɗin idan ba ka ɗauki kayan su ka duba me aka ba su yau ba, ka tambaye su ce ba abin da aka ba su. Dole sai ka ɗauka ne ka gani, kai uba ka ɗauka ka gani ko ke uwa, ga abin da aka ba su yau, gashi gashi, ga kuma abin da aka ce su yi su mayar gobe.
Idan gaba da baya babu ilimin ba?
Na'am.
Gaba da baya babu ilimi.
To gaba da baya, gaba da baya babu ilimi shine ce a ɗauki ɗan wani représentant, a ɗauki wanda zai taimaka musu. Ko malami.
Ita uwa ko uba sai ya buɗe.
Ya gani.
Ya buɗe cahier.
Dai ya buɗe dai.
Ɗa ya san ko uba zai buɗe cahier-nsa, ba zai zauna bai
Haka ne.
Wato hikima ne ka buɗe cahier. Ko baka san ko ba ka buɗe dai.
Za ka gane.
Misali, wata tana nan, ban yanke maka magana ba, ba ta yi school ba, ba ta yi komai ba. Amma ɗa da ya yi laifi, me take shi ta ɗauko littafinsa, livre da cahier, sai ta buɗe ta ce ka rubuta min duk wannan.
Haka.
Shi yaro kuma ya imani ta san.
Ko gaba da baya.
Rubuta min duk wannan. Haka, in ba haka ba, to ka gani, da haka ita kuma take tafiyar da yara.
Haka ne.
Wallahi kuma 'ya'yanta kuma
alhamdulillah.
Ko gaba da baya, yau za a sa a ce ko uwa da uba ba su san komai ba. Ta yaya za su yi su gane? Don ni akwai waɗansu wanda suke kira na a anguwa, su ce, "A yaro, zo ka duba mini ma me aka ba wa Muhammadu ɗin nan, me aka yi yau?" Sai in zo in ce ba kunya.
gashi. Ba kunya,
Ba kunya. Da hankalinka kai ma.
Gashi in ce ga abin da aka ba su, gashi kuma ga abin da aka tambaye su su yi. Kun gane, su mayar gobe. To sha ce, to idan haka bai yiwu ba, ana ɗaukan ɗalibai ana biyan su. Wannan ba wani abin da ba suna suivre. Ko ɗan jaka 5, 10 kake ba su.
Idan babu halin, inspecteur?
Idan babu halin kuma dole sai mun dawo kan wato haɗin kan nan. Idan ba halin ɗin kuma dole ne za a ba ma yaro iko ya yi abin da kansa. In bai yi ba ya je ya tambaya a boko, domin malami ga malami ga malami, mu duk malamai ne. Ba wani malamin da zai gama karatu a cikin aji bai tambayi yara me kuka fahimta, me ba ku fahimta ba.
Haka ne.
To daga nan yara kuma kada su yi ƙasa a gwiwa, abin da ka san baka fahimta ba ka tambaya, domin abin da sai ka koma gida ka bibiya akan don ka je ka samu ka iya. Da kuma wani abun da yara suke sakaci, idan aka ɗauki karatu yau, kun gane ba, akwai mutanenmu da yawa kamar da zan da abin da dai duk aka na ta magana ko négligence, yara ba su a bita, kun gane ba. Yau pourcentage ɗin ku ga réussite ɗin ko an yi jarrabawa, za ku ga waɗansu yara suna faɗuwa. Waye kuma suke faɗuwa? Gwanda in faɗa, mutanenmu ne. Kun gane ba? Don za ku ga 'ya'yan arnan nan ko kuwa waɗansu abin nan, za ku ga su ne suke da forte moyenne. Me yasa?
Taux de réussite Na sama da yawa.
da me suka fi mu? Ko évaluation simple aka yi, compo simple aka yi a classe. Don akwai waɗansu za su je makarantar ne, idan sun je kwana 15 duka ba su karanta komai ba, ba su buɗe ba, sai an ce yau za a yi abin nan, yau za a yi tambayoyi. A lokacin da aka ce musu za a yi tambayoyi, a lokacin ne za su ɗauka suna ta karatu, suna ta karatu.
Kuma a lokacin mai wuya ne ka ajiye kanka.
Da wuya wannan. To shine da me wa'ancan suka fi mu. Ala kulli halin, idan yaro ya je boko ya dawo, dole ne kina da ilimi, kana da ilimi, baka da ilimi, iyaye mas'uliya ne akan mu. Dole mu bibiye su mu ga meye. A ba su awowi na karatu.
Haka ne.
Minti kazan haka kaza, minti za ka je kai sallah. In ka dawo gashi za ka yi bita minti kazan kaza kaza. Wannan kan lazimi ne. In ku ba ku yi haka ba, ba ku kai iyaye ba kenan. Kun gane ba? Yawwa, to dole sai ku yi wannan. Amma za ka gansu yanzu kaman ƙarfe 9 za ka ga yaro, ƙarfe 10 za ka ga yaro musulman mu namu. To amma ku je anguwan arna ku gani.
Ina?
Ba wani yaron da za ka gani wanda yake ko sixième har terminale yake yawon banza. Duk suna karatunsu ne. Ya haddace maka. Yawwa. To, ban gama, han gama, han kwantar da zance na, wala han kwantar da zance na. Iyaye, yawwa, iyaye su bi, su taimaka ma yaransu. Mu duka mu taimaka ma yaranmu.
Mu duka iyaye ne.
Mu duka iyaye ne, mu taimaka ma yaranmu. In dai muna son abin da muka shuka yayi kyau gobe. Don abin da yasa yau idan muka je muka rubuta yara a examen ko a gobe ba su fasi ba, ba su samu jewa gaba ba, kai ma zai ma zafi a zuciyanka. Kai iyaye zai ma zafi. Gashi ka je ka biya kuɗi, yaronka bai ci gaba ba. Me yasa?
Kai ma kana da hannu.
Kana ganin kamar ka ta asara ne.
Yawwa, kai ta, to amma kana da hannunka a ciki.
Ka taimaka a wannan, domin ana ɗora ma yaro yawanci, amma kuma ba duba iyaye.
Wane mataki ka ɗauka don ya ci gaban? To shine muke so ya mutane su mai da hankali da iyaye. Gashi gobe dai in Allah ya yarda za a soma. Kuma abin da zan gama ƙarshe, yaranmu su san goben dai da aka soma boko a Kamaru, le 8 septembre nan, le 8 ɗin boko zai soma.
Haka.
Babu wani wai
a'a, don akwai yaro le 9 ko le 10.
Akwai waɗansu wanda suka sa a kansu idan aka ce le 8 ɗin nan wai sai bayan sati.
Yawwa, ba za su ba karatu.
wai bayan sati Ranan ɗin za ku gani an yi karatu, professor wajen shida za su shiga class, kowa ya shiga kuma zai yi karatun shi. Don a san wannan, kada daga yau za a yi préparer yara kamar daren yau ɗin nan.
Hawa-hawa ne, bi da bi.
Hawa-hawa ne, kamar daren yau ɗin nan, daren 7 ɗin nan, a yi musu komai da komai. Gobe da safe a raka su boko kamar ƙanana ƙanana, wanda kuma suka saba tafiya nasu a raka su duka, a je a gani sun shiga, sai ku dawo.
Haka ne. Madalla. Malam Abubakar Labaran Dauda, wasu na cewa karatu na somawa lokacin da yake karewa. Wato kamar karatu ya kare shekarar ba watan da ya shige, yau watanni 4, da akwai wasu waɗanda ainihin yaran ba sa hutu hakan nan. Idan hutu ne ma wata ɗaya ne. Shauran watannin suna ta maimaici ne, suna ta bita ne, suna ta bita ne. Shi sa suna cewa wai karatu ina farawa ne da yanda karatu ke karewa. Haka ne.
Wato, ka san shi Yana a dole ne mana.
yaro baya lokacin hutu?
Ai sabila da shi ake ka, akwai waɗanda su kuma aikin su kenan. Yanda za su yi bayanin yanda za a tsarin karatun yaro. Domin abu ne da ya gano mutum, kwakwalwansa, irin abin da zai iya ɗauka, da kuma lokacin da ya kamata ya je ya yi nazari da sauransu.
Sosai.
To, amma da yawa suna ganin yawan ɗin. To, sabila da shi Islama take na addini ne wasaɗiyya. Islama ko Ba a son ka wuce iyaka ta sama ne ko ta ƙasa.
daidai, yawa. Domin Imam, na maka wannan tambaya domin yaran mu wasu lokaci ne suka dawo school, da akwai makaranta, alal misali, da yamma bayan la'asar.
Haka ne, haka ne.
Kuma yawanci dama ana yin shi ko samedi haka na Asabar, Lahadi da safe.
Haka ne.
To,
duk wannan shine nake faɗa maka, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk yin abin da kake gani, akwai tsarin karantar da wannan abin, yadda za a yi wa yara tsari. Na ce maka maganar al'umma ne, ba makarantar namu ba ne, makarantar allo. Mafi yawanci ma yaran tura su ake yi dan kada su yi damuwa a gida. Ce, "Ku je makaranta, ku je makaranta."
Haka.
Shikenan. Yaro ya je makaranta, zai je ya yi karatun Alkur'ani, wani gurin hadda ake yi. To duk abin da ana da bukatan cewa duk yanda za mu yi, masana wannan fannin sai a yi musu tambaya a kai cewa ya tsarin karatun yaro, da an ba da hutu wata 3 kenan ko 4. To yanzu an dawo bayan waɗannan watannin, abin da yaro ya ta nazari a cikin waɗannan watanni ko kuma karatun da ya ta yi, kuma gashi yanzu fasalin karatun zai canja. Zai rinka tafiya ne wannan na boko, sannan da yamma kuma ya tafi makaranta. To, yana da lokacin da zai iya nazari na
wato, wai surmenage, wai surchargé.
To shi ne nake faɗa, ya kamata duk komai dai a yi shi yanda ya kamata. Yaranmu fa muna da hanya da zai ba su fasaha, karatun nan na boko ya zama musu da sauƙi. Ka gane? Muddin yaro ko a rubutu ma, in kaman yaro kaman da yanzu mafi yawanci da Kur'ani ake karatu kai tsaye, kamar yadda lokacin da muke da allo.
Haka.
Rubutun da muke yin nan, in muka zo yanzu wannan rubutun din na nasaran, za ka ga hannun mai rubutu Daban yake.
daban yake.
Daban yake. Hannun mai wannan rubutun daban yake. In yayi rubutunsa za ka ga yadda rubutu yake. To sabila da shi ya kamata mu yi amfani ma da wannan daman. Yaranmu za su iya samun buɗin fatahin fahimta ta wannan karatun da muke yi na allo na islamiyyan nan. To amma shi ma sai an tsara shi. Ba za a yi haka kurun kara zube ba.
Shi ma an jifa da shi.
To shi ne.
Yau an mai da malaman ma ba taimaka musu ba, ba duba. Yawanci sun fi ɗaukan kuɗin su na makarantun boko saboda ana so ɗan ya zama minista.
shi, ƙwarai, Yau in ka bi makarantun mu ai na
Domin idan ka ga inspector, idan ka ga inspector, idan ka ga duka na an yi karatu.
Haka.
Da kowane ilimi a kai, amma za ka ga wasu yara galibi ba ilimin Muhammadiyya, Sai na boko kawai, da riga mai da cewa Salisu, me za ka yi cewa duba da, domin kai ka fi ƙarfafa magana ne rashin haɗin kai wanda yake kawo cikas a fannin ilimi a nan ƙasar ka, musamman ma al'ummar mu musulmai.
to shi ne, shi ne. akan cewa ana
Yanzu kai ya kake ganin za a iya tinkarar wannan shekara, abin da ba a yi shekarar da ya shige, ya kake ganin za a iya kawo gyara?
Kamun amsa
Ana kan samu, amma fa kada mutane su ɗauka kaman ko muna cewa ba ma ƙoƙari ne. Akwai yara masu ƙoƙari, suna da,
suna nan, sai dai malam, ƙoƙarin nasu a nan yake tsayuwa, wato ƙoƙarin baya ci gaba. Alal misali, kamar ni abin da nake da kira ga yaro a nan musulmi nake ga abu ne mai kamar
yau musamman musamman mata fa yau.
Zakari Sado, in ka bani dama.
A gurguje saboda Su dai haƙuri.
Akwai aikin da muka yi. Akwai aikin da muka yi da expertise, za ka samu yau yaran da suka samu CEP har zuwa bac, wato ana hayewa suna raguwa. Ana hayewa suna raguwa. Wato za ka zo ka samu a terminale, shi ka samu tsinti a salle ko ɗaya ko biyu. Za ka samu Sun taso da kyau.
su kuma sun taso da kyau.
Ga reshi ya tashi. Troisième ka ga reshi ya soma Yana raguwa.
yana raguwa.
Har ka zo terminale. Ga akwai aikin da muka yi na recensement. Ni da inspecteur. Musulmai da suke nan a suka samu BEPC, probatoire, baccalauréat a nan ƙasar Douala. Kuka muka yi da shi.
An taɓa wani taron
ƙungiyar, don haji a taimaka musu, na yi musu kyauta.
An taɓa taro, domin na san kuna cikin ƙungiyar ARA ne,
ARA, idan bai shi wannan ne.
To, kaga kafin mu mun ARA mun ɗauki dukkan ma musulmai muka yi statistic.
Haka.
A statistic kafin fitar na wannan sungullan ƙungiyar ARA, mun ɗauki hikima har mu fitar da dukkan musulmai namu na nan da na bayan gari da suke nan suka samu CEP, BEPC, probatoire, bac, za su yi university. Mun zaga dukkan makarantun Douala. Abin da aka
To ai iya abin ga ai ba kwa da kafan da za ku sanar ne kamar ga Hausa Bakwai misali.
To shine. Ni kuma, a sani da Sule, Malam Sule, yawanci ana mai da hankali akan élite, manya, akan masu kuɗi. Amma ai da naku a ciki.
Ko shi ne
kuma naku a ciki malamai. Ba kwa kiran conférence. Misali, ku kira taro.
Misali.
Ku kira iyaye. Oh, gabaki ɗaya kira iyaye a ce ana so a fahimtar da iyaye muhimmancin ilimi. A matsayin ku na malamai.
Da abin da muka yi, yara suna tashi, amma kamin su kai
sama, suna abin nan.
Zakari Sado, yau daman da ka ba mu kenan.
Yawa.
Kaga shi a cikin tafiyar da muke nan, na baka bayani, shi Majesté Sule ya ce maka akwai jahilci, ni na ce maka akwai siyasa, akwai kuma
wani ke cin karo.
Aƙida, magana aƙida.
Mu muna zaune mu juji ne. Ka zaga, ka zaga, za ka zo ka zuba saleté a jikinmu. Ka gane ba? Shi ne malami. In an ja mu a jiki, za mu ba da In ba ja mu a jiki ba, Zakari Sado, za mu fito don kowa da spécialité.
bayani. Ni na so tambaye Sule. Ina so tambaye Sule, 'yan siyasa ma, siyasa ilimi ne ko?
Shi ne ai.
Na hanyar tafiyar da mutane ko?
Siyasa ba ilimi ba ne.
A'a, ba kowa ba ne zai yi siyasa ai.
Shi ne ai.
A'a.
Ko ba ka ba? A'a, wato ba, ina son ce ba, siyasa na da alaƙa da ilimi. Idan kai siyasa, idan baka da ilimi, ai ba ne siyasan ka nan ne matsalar mu.
tafi. Amma Siyasa ba ilimi ba ne. Mu fara cire wannan domin in muka ci gaba da wannan magana zai ɓata hankalin mutane.
Okay, na Okay.
Siyasa ba ilimi ba ne. Wanda ba da ilimi ma zai iya yi siyasa.
To amma ta ina zai ci gaba?
Abu ɗaya ake tambaya.
Ba ka cewa rashin ilimi ma ya sa 'yan siyasa ba sa ci gaba ba?
Siyasa adalci. Ka zama mai tausayi. Ka san cewa wannan, kamar da malam ya faɗa, cewa in maƙocinka bai sa ɗan shi a cikin ba, kai ka sa, ka gan cewa kana da wani abu, za ka iya ka taimake shi, shi ma ya sa. Shi ne kaɗai siyasa. Amma in ka ce siyasa ilimi ne, wato yanzu za ka gani nan da gobe kowa shi je yi siyasa.
Ni, oh, ba ce wato ba, wato baka gane tambaya ta ba wataƙila. Bari in sake nanata maka, ko kuma in kawo gyara wataƙila a maganar da na yi da baka saurara ba. Kaga yawanci a nan 'yan siyasa ba su samun nasarori a siyasansu. Idan ka duba yawanci mu toujours mu mataimaka ne yawanci. Ko ba haka ba ne? Idan ka duba kuma shauran, idan ka duba shauran kuma ba su da wani hangen taimako. Su sa su kasance na farko. Ta wani ɓangare, wataƙila ilimin ne ke kaiwa ga ainihin ba ma samun nasara, ko ba shi ba
shi ba ne. Maganan ka da amsa maka a cikin fanni biyu. Kaga kamar nan birnin mu na Douala. Wane ne ɗan siyasa cikakke da yake da daraja? Babu ko ɗaya.
Ba haka dai, babu ko ɗaya.
Ni ma ɗan siyasa ne.
Tsakaninku ne. Wannan mun bar maka maganan ka. Tsakaninku ne.
Shi ne nake
Mu ba ma ciki, ba ma ciki. To ba ma ciki.
Ni da kaina ma ɗan siyasa ne.
To.
Ɗazu na gaya maka ce babu ɗan siyasa cikakke.
A tsakaninku
ne. Wannan magana da ƙarfi da gaske, domin mun san
zai iya kawo wa mutum amfani.
Maganar da nake kenan,
maganar shi nake kenan, shi ne nake ce babu ɗan siyasa cikakke. Malam Barbara.
Akwai wasu ka amfani gwargwadon hali ba.
Da akwai ƙarancin, wataƙila da akwai ƙarancin ilimi a al'amuran siyasan, ban sani ba.
Babu cikakke, domin yau me Me yasa nake faɗan wannan magana? Ka gan cikakken ɗan siyasa wanda aka san cewa wannan, kamar da wani kwanan nan ya ce shi baya jin yunwa. To ka ga ɗan siyasa cikakke baya jin yunwa, baya da hassada, yana nema dai ya ci gaba, ya ƙaru, ya ƙaru, ya ƙaru. A cikin daɗa ƙaruwa shi yake duk nazarin shi.
A sha dama.
To yanzu 'yan siyasa da muke nan, mutum an ba shi wani alfarma, a ce je ka ba mutane, shi ce ba. Ka ga wani magana ma ba kyau yi.
Shi ya raba biyu.
Shi ya raba biyu ko uku.
Ya isa ma al'umma rabi.
Idan da wani ya ɗauki wannan ya ce kama wannan, al'umma ba za ta samu biyan buƙata ba.
Haka ma ɓangaren ilimi.
Shi sa nake faɗa, Malam Labaran, cewa babu cikakken ɗan siyasa. Mu duka muna siyasa.
Akwai kasan kowa na da
amma babu ɗan cikakke. Ka gan Muka dawo kama a zamanin, a lokacin jiya na iyayenmu, kai ma ka san an yi manyan siyasa.
fassarar da zai bayar.
Alhaji Tanko.
Wannan kowa sani.
Garba Audu. Ga su nan, in da yi maganar siyasa su ne. Amma yau kowa na cikin shuwa-shuwa.
To a lokacin su nake ga Malam Masa yayi da shi da Professor da Alhaji Labaran, kai ma kai a lokacin ilimi, a lokacin wani irin taimako suka ma ilimi?
Malam Zakari, zan dawo kan magana A cikin wulakanci.
Sun taimaka mana.
Wulakanci kasuwanci.
Yara da yawa an sanya su makaranta.
Abin da yake ɓata mu kuma.
Da yanzu aka ba samu
Malam, ina zuwa, bari in ƙare. A cikin abin da yake ɓata mu kuwa, ka ga in ka sa ɗa a sukul, in ya dawo sukul, au lieu ka ce mishi je ka huta kuma je ka kwanta, baccin minti 30 nan yana da amfani. Shi a aike shi, ya je nan ya dawo, ya je can, ya je can. Ko kuma daga ya dawo a ce kama abin nan, je makaranta. Bari in gama. Ina zuwa.
Sauri, za mu ɗauki ra'ayi ne, za mu ɗauki ra'ayi domin
akwai cewa duk wannan da ya yi canalising shi.
To shi muke faɗa ba.
Tsari iri-iri da nake faɗa shi ne, amma ba mu yin shi.
To shi ne yanzu ba faɗakarwar da ake kenan ba, Hausa Bakwai ta ba mu dama mu faɗakar da jama'a.
Yara suna sukul ana raguwa, yau a samu 1000, kamun a kai terminale ba a samu 100 ba.
an To.
Kana gani? To duk wannan dalilai in saboda me?
Shine.
Shine mu tambaye kanmu.
Ya kamata a ce
su manyan malaman sun ce in an tambaye su, in an kira su, su zo su ba da alƙaluman abin da yake wuce, za su zo su yi.
To ba kiran su ne, ba kira, ba taro irin Ba conférence.
conférence, ina to zo. Ba ta conférence. Ku san cewa abin da ya faɗa yau, sai dai in ka bashi irin hanzarin Plateau kamar yau yake magana. Kusan yau conférence ɗaya sha'anin kuɗi ne. Mutum bai ɗauki albashin watan shi ba, ya ce dai da ya ɗauka conférence. Kuma dai ɗauki kuɗi albashi kamar wata 5
ko 6. Amma shi ma taimako yake yi ba, kar ka ce, yawa, shi ma taimakon al'umma yake yi.
Inda yake muna da malamai, yadda muke faɗa religieux. Shi ne dama ina son kawo wani magana cewa manyanmu na cikin addinin Musulunci su dinga bambanci cewa taron siyasa kar a gan kuɗi a can.
Kar malamai su halarci taron siyasa.
Shi ne, in ana taron siyasa, ba za a gan mutum ba.
Idan kira Labaran kai, Alhaji Labaran kai dai taron siyasa.
In aka ce da je da yi abin nan sadaka, nan gurin shi ne. Ko ɗan siyasa ya zo shi ma, ka ga shi ya noƙe. To amma yau ka je taron siyasa, sai ka gan limamai sun zauna. Ka ga ɗan siyasa da yake so ya tashi, ba ba shi daraja. Daraja, duk limamai sun kife daraja. Ɗan siyasa shi an je an sa shi a
can baya.
Ɗan siyasa.
Yawanci malamai ake saka baya, yawanci malamai ne.
Wannan akasin abin da ke wuce kake faɗa.
Yawa, yawanci malamai ne.
Aya, shi ne.
Yawanci malamai ne.
Shi ne.
To shi ne.
Yawanci malamai ake saka su a baya.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Yanzu ne ake amma ana bambanci, amma shi ka zo ka ga mutum.
Amma ni, Alhaji Labaran, malamai, Malam Masa da Malam Haruna, ni abu ɗaya na gani wanda nake daga yana kyau a yaba aikin da yake da kyau, ARA. Gaskiya ARA na taimakon ilimi. Domin da za a samu irin ƙungiyoyi kamar ARA, waɗanda suke tunawa da yara, abu ne mai kyau. Domin na taɓa halartar taro a matsayin ɗan jarida, wanda ku ARA ta haɗa. An fitar da yara waɗanda suka samu shahada, kuma wanda nake ga nan gaba, wanda za a fitar da sama da haka. To irin wannan ina da kyau a dinga, ni malam, yana da kyau a gabatar wa sarakai wasu manufofi, wasu tafiya wanda
ya kamata a yaɗa shi, a yaɗa shi.
Yawwa, shine ma gaman ga maganar da kuka ce ARA nan. Shine muke so de passage mu gode ma président ɗin ARA.
Halima, Honorable Halima Muhammad David. Muna gode mata.
A ra'ayin Littoral ko?
A ran Littoral.
Yawwa. Kamata a ce an fahimtar da mutane.
Yawwa.
Ba ran national ba.
To, a ran national ma tana wani rawan gani.
Ban ki ba.
To, amma a nan Littoral, don abin da ya sa dukkan abin da activité ɗin da ake yi a cikin Kamaru, Duka nan Duwala ne.
ƙarfin Duwala ne.
Kun ga dole mu jinjina mata.
Babu laifi.
Muna gode mata domin abin da ya sa a shekara 2 da take riƙe da karagar mulkin nan, ta taimaka da mutane fiye da kusan 200 yaran boko.
Fannin ilimi.
Fannin ilimi. Ana tara yara, gani da Haruna mu muke tara yara.
Na sani.
A je a tantance su wanda suka samu daga CP, BEPC, probatoire har bac. Ana ba su kowane da enveloppe ɗin kuɗi da cahier da sac da komai abin da boko da take buƙata. To kun ga wannan shi mu jinjina mata.
Daga baya kuma da akwai suivi.
To, a ina ake yi?
A nan cikin Duwala
nan. A nan Duwala.
Ni ban taɓa.
Ba ka taɓa halarta ba.
Ba halarta ba, dan ban da labari.
Allah sarki.
Wannan taimako, wato an ba yara kuɗi abin da ya kai jaka 70, jaka 50 wanda ya samu bac, jaka 40, CEP na BEPC na jaka 35 in ban ba.
miliyon wanda suke da wuce Akwai 35
kuma wanda suke da CEP da POSA. Kaga kuma a bana kuma ana niyya a yi tallafin abin da ya kalli santé.
Na kiwon lafiya.
Caravane de santé kenan ake so a yi. To ana ta ƙoƙari. Dole ne.
Amma ma na ga ma kafin wannan na caravane de santé yayi, domin an ga kamar budget za a koma kuma za a taimaka prime excellence ɗin kuma. Za a taimaka ma yara.
To su kaga kwanakin assemblée, ka gani a lokaci ɗaya ka san miliyan nawa aka samu. Ka ga irin ƙungiyoyin dole ne a ƙarfafa.
Haka. Général Hussein, Général Hussein ko? Na ga ka alƙala cewa
Général Hussein ya ce wai, wato al'umman da za ta zauna ta haɗa hannu, Ba ta komai, wato ta fitar da ƙarfinta ta ce wai Duwala dole ne mu ne, wana jira gwamnati ta zo ta yi,
ba ta komai.
wato Kaga abin da ya sa
ba za ta ci gaba.
ka ga dama jama'a su suke taimakon kansu ai. A haka ne wannan an sani jama'a
ita take taimako. A ran nan, wato kaga da muka shiga ciki mu malamai, muka fitar da aikinmu. Shi sa ka ga Muke gode.
kuka imposer. To, suka imposer.
To haka ne.
Aka bar muka yi aiki, Kowa ji daɗi.
muka tantance.
To kaga da kowa zai koyi da présidente Hajiya Halimatu.
Da za a yi taimako.
Da ce fanni Ba za a samu.
ba za a samu chevauchement ba.
Mu kam muna nan ouvert à tout le monde.
Domin iyayen yara duk sun ji daɗi.
Adamu, ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Haka ne, ka san.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To na gaida dukkan zaure gabaki ɗaya. Zakari Sado, na gaishe ka da duk saura dai wanda ka gayyata gabaki ɗaya. To, fitowar da na yi game da wannan maudu'i ne game da ilimi, musamman sashen musulmai, malam Bahaushe da sauransu. To a gaskiya matsalar mutane, matsalar Ahidjo ne. Lokacin da yake kan mulki, ya ce ya yi wannan tsarin ɗin, bai yi ba. Bai yi wannan tsarin ɗin ba. Shi dinga sa siyasa, kada arna su ce kaza, kaza, kaza. Ya watsar, bai yi ba. To ina gani tun farko ne da kuma iyaye na wancan lokacin ɗin, a gaskiya mafi yawa an fi kula da kasuwanci. Kuma kada a manta ga tarihi, masu koyar da boko da sauransu mafi yawa Krista ne kafin mulkin kai. Har aka ɗan shigo, kafin mulkin kai, Krista ne suke karantar da mutane a ƙasan Kamaru gabaki ɗaya. To akwai wayannan dalilan ma, kun gani? To shi sa kamar da na ji yawanci ake faɗa, al'umma ne yanzu ya ce a tashi tsaye a dinga kawo tallafi, ana a tsayar da gine-ginen masallatai. Masallatai muna da shi da yawa yanzu, a fi ba da ƙarfi wajen gine-ginen Makarantu, har da su jami'a.
makarantu.
Akwai mutane, muna da attajirai wanda za su iya yi. A gaskiya akwai shi. Kun ga ai ma yawanci malaman Najeriya nan, yawanci ai ba gwamnati, da yawa ma ba gwamnati ba ne. Wato akwai abubuwa a Najeriya wanda akwai ƙabilanci wanda suka fita da Fulaku nan da sauransu, Su Miyetti Allah su suka dinga biya wa yawanci malaman Fulani nan mafi yawa da kuke ganin nan suka dinga tafiya makaranta, da kuma an tausaya wannan lokacin tun zamanin su Sardauna aka ce Fulani suna da ƙarancin ilimi da waye-waye, a jeji suke mafi yawa, aka tallafa musu. Malam Bahaushe kuma ya ci gaba da karatu. To kun gani? To a nan Kamaru yanzu abin da mu muke so shine attajirai su ba da ƙarfi wajen gine-ginen makarantu, muna nanatawa, masallatai a tsayar da shi, muna da shi da yawa, da kuma haɗin kai ga baki ɗaya na al'umma, kamar yadda Petit Frère Malam Labaran ya faɗa, hakan din ne wannan za a yi. To ina gaishe ku da kuma shi wannan neveu na Masa, ina gaishe shi. Na san bai san ni ba sosai, amma neveu ne a wajena. Neveu ne, na gaishe shi da kuma duk sauran dai invités. To Allah sa mu haɗa kai gabaki ɗaya. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu da Zakari Sadu. Ina manta Zakari, yau kai ne ma a command.
Yauwa.
Da technicien Adamu da kuma al'umman duniya gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Da kuma babban sarkinmu na Banyo, Yaya Magardo, da Ya Haji sarkin Hausawan Banyo, da kuma sarkin Hausawan Duwala. Shi ma neveu ne a wajena, ina jinjina masa da duka al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga daga Libreville, a huta lafiya. Hausa Bakwai.
Madalla, madalla, babban yaya daga Libreville, Gabon. Ka san shi ko?
Na san shi.
Yauwa, ya zauna nan kasa. Ya shi ya san ka wani kai da magana.
Bai kamata ba ya ce wai abin nan.
A'a, to wannan ka san kowa da yanayin shi. Za mu ci gaba.
Warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan an wuni lafiya, to barkan ku fa, ya kuke ne? To Zakari Sadu, na gaishe ku fa da kai da Bantu Bayyata. To Professor Haruna, na gaishe ka fa, masha Allah, barakallah. Shekaran jiya na ɗajin ka ta yi soutenance. Kai, gaskiya kun ƙoƙari, ita ma yarinya na jinjina mata. Allah, ta yi school kamar arna ne suke school. Tana haihuwa tana school, tana da ciki tana school. Kai,
wasu wani kana su kamar arna da suke school.
Takarda ta ɗauka shekaran jiya.
Tana tana su.
To an gaishe ku gabaki ɗayan ku. Wallahi batun ilimi kam mu Hausa muna da sakaci da yawa. Yanzu haka na anguwa arna nake, duk arna sun wanke da yin school su. Tun daga jiya har yau duka sun gyaggyara kusa. Wallahi nake muku zancen nan, ƴaƴanmu na Hausa na cikin anguwan nan, Allah suna ta cewa shi wani sati, suna faɗa ma iyaye, wai don gobe shara za a je a yi, za a wanke kashi Za a yi waye, shi wani sati za su tafi.
Malam Bahaushe ai.
Na ce su tafi gobe mana, kowa shi ciwo. To dama ni ban da ma ni yara gabana. To Allah ya ganar da Hausa, gaskiya muna baya da wannan. Gashi nan muna gwada kamar sa mun waye, amma ina wani taɓarya kuma mu muke yi wa kanmu da kanmu. Allah, to na gaishe ku da kyau da kyau.
Daɗi ne.
Shi naku Baba Zuwaira Gogo Samba, salamu alaikum. Haruna, ka gaida min da Nenne, ka ce mata kakanta Baba Zuwaira ne.
Masha Allah. Za ta ji insha Allah.
Yau baba mun gode, ya saka da alheri Baba Zuwaira. Mun naɗa sarauniyar mata Hausa Bakwai. Idan ga tana yawan duk shirye-shiryenmu Baba Zuwaira lokacin tana kallo, insha Allah. Mun gode Baba Zuwaira. Muna jinjina miki. Adamu na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hausa Bakwai, Muhammad Adamu Duwala, Kamaru, unguwar Kusamba, ina fatan kowa yana lafiya kan wannan maudu'i, manyan baki gabaki ɗaya. Yayye da iyaye da suke kan wannan dandali, suke kan wannan plateau, Allah ya saka musu da alkhairi. To, a nan da Allah ina kira ko da ɗan kalma ɗaya biyu, kada a manta da makarantar Muhammadiyya, irin makarantar allo da sauransu. Makarantar Muhammadiyya da kowa ya gane. Da Allah a su ma a jawo hankalin iyaye akan su yi ƙoƙari shi ma a bashi muhimmanci, domin wani lokaci za ga kuɗi biyu ana biya a boko, kuma yawanci duk maganar da ake maganar boko, shi kuma maganar boko dai yana taimakawa shi ma ta addini, amma ƙarfinsa akan cewa yaro zai samu diploma ne ya aiki, kuma aikin ga yanda yake. Saboda haka a jawo hankalin mutane, iyaye gabaki ɗaya, ɗan kuɗin laraban nan, kuɗin fitila, kuɗin waye, malamai dai su ma na Muhammadiyya dai ake ƙoƙarin dai tallafa musu. Domin wani lokaci za ga malami ya ce a kawo naira 20 a sati kuɗin fitila, to zama kuma Allah a ce zai tara arziki, kuma ga kuɗi tsuru ana biya nan. Kuma duk maganar da ka tashi taimako waye, duk maganar boko ake yi. To a tashi lafiya, Allah tabbatar mana da alkhairi, amin, amin, summa amin.
Mun gode da saka da alheri. Da wannan za mu rufe taburman wannan shirin ƙarfe 10:30 daidai ƙasar Kamaru, kamar da muka sanar cewa hawa 1 da rabi ne. Alhamdulillah, mun yi ƙoƙari sosai. Muna fata dai abin da muka faɗa ya kasance wato darasi ga dukkan al'umma waɗanda suka kalle mu da sauraro, kuma waɗanda ba su kalla ba ma su samu dama su isar da sako. Wannan shine zan ba mu kowa minti ɗaya ɗaya ƙarshen magana. Malam Haruna.
To, da fata dai.
Shawarar da za ka yi bayarwa ko ƙarshe dai wani abu makamancin wannan zai taimakawa.
To, abin da zan rufe magana na, iyaye su yi wa 'ya'yansu addu'a, su koya musu addu'a na shiga makaranta. Don me sa yau waɗansu yara suna tafiya makarantar lafiya, su dawo ba lafiya. Falaki, Nasi, Qul huwallahu nan in za su shiga makarantu na da muhimmanci. Su sani cewa kuma yaran yau su ne manyan gobe. Mun faɗi komai. Gaisuwa zan miƙa wa Sarkin Tibati Mai Martaba Muhammadu Hadi. Zan miƙa wa uwar gidana Nene Fadimatu gaisuwa, don ta yi soutenir kamar da ka ji ba.
Masha Allah.
Ta fito technicien en sciences pharmaceutiques.
Muna taya ka farin ciki.
Yawwa, to ina miƙa dukkan masu kallon wannan tasha mai albarka gaisuwa da kuma fatan alheri, kuma bonne rentrée scolaire 2025-2026.
Madalla.
Kuma muna fata da ya wuce lafiya, kuma a tura yara Gobe ƙarfe 7:30 a tura yara makarantu, kuma a bi a san in su isa.
makaranta. Ok. Masha Allah. Madalla. Malama.
To shine dai akan maganan da ya haɗin kai ne, kuma ya zamanto waɗanda suke ƙoƙari su rinka su ma tarbiyyantar da wasu, don in gobe ba su abin ya ci gaba. Mafi yawanci mukan soma haka, sai a samu mutum mai ƙwazo ne a kai. To yanzu gobe baya nan, Shikenan.
shikenan.
To ya kamata duk wannan abubuwa ne duka mu rinka tattaunawa a kai. To ka gani ga Honorable Halima, ana yaba, to ya kamata ta samu a gefenta ko a daman, to waɗansu kuma da za su yi ƙoƙari.
Haka,
ta wannan ɓangaren. Su ma ta wannan ɓangaren, don abin ya ɗore. Mafi yawanci duk abin da muke faɗan nan fa ana soma shi ga malam Bahaushe da ake sai a zo a abin nan.
Daga baya kuma sai
Ai duk an ta ko su wannan su yi ƙoƙari, shi Alhaji Mahmud Yakubu na INGM sai su.
Yawa, sun dinga taimakawa
a farko sun dinga taimakawa, abin ya yaɗu ma ya ƙarfi, to sai kuma abin, to yanzu yanda za mu rinka kaman wa'ancan su da muke maganan su, 'yan uwanmu, 'yan ƙabilan nan, to su nasu ci gaba yake yi, mu namu kuma sai ya tafi gaban sai kuma ya rushe. To nan ne za mu nemi dalili yanzu.
Malam, yawanci ina dalili. Yawanci idan mutum ya kafa ƙungiya, shine wuƙa, shine nama.
To shi nake faɗan.
Domin shine mai zuba komai, yayin da ya faɗi ko kuma
To ai maganar da nake kenan fa da farko cewa su ina jan hankali a rinka ƙoƙari su ma su samu na hannun daman su wanda za su yi ƙoƙari ya san duk irin tafiyar da shi. In gobe ba wannan abin zai samu.
Kaga kamar na ara na alal misali, domin na ɗaukar misali da ara a koda yaushe. Kowa ne ke zuba kuɗin shi, yake taimaka, ba mutum ɗaya ba ne.
Haka ne.
Yawwa, ba mutum ɗaya shine wuƙa shine nama ba.
To shi
duk ƙungiya da mutum ya ƙirƙiro wanda shine ke wuƙa shine nama, to idan bai ba ƙungiya ta rushe.
To yanzu ba kamar shawara muke bayarwa.
Yawwa, saboda Saboda a gyara gobe.
nasiha ne ga mu duka.
Malam Salihu.
Yawwa, Malam Zakari, abin da zan ce na ƙarshe, ɗaya, rashin ilimi jahilci ne, jahilci kuma na kawo annoba. Ingancin ilimi a cikin al'umman musulunci na Cameroon na tambaya, na son kuma tsari iri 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 iri. Inganta da ingancin ilimi da masu koyarwa, wato shi muke buƙata da gobe. Amma a sama duk waɗannan, abu ɗaya zan tambayi al'umma da suke jina, haɗin kai. Haɗin kai shi ne zai sa mu warware waɗansu
wasu matsaloli.
Malam Zakari, dan shi te, Wato abin nan ya bani waɗansu tunani da zan gaya wa su cicoci, Yau su ne da maɗayi.
A gurguje. malamai.
Dole kuma a ba su darajar da gurinsu.
Sosai kuwa.
Don ina tambayan ku, ku sake zama, ku yi munu créer a cikin al'ummar musulunci na Douala abin da ake kira kaman coopérative na orientation, da inda iyaye za su dinga zuwa suna tambayan ku yaya da yi, yaya da yi, suna ba ku abin.
Ana ba su.
Ko da mutum zai zo a kan jaka guda kaɗai, da gaya mishi abubuwa da bai shina ba, Domin shi ma ya samu ya ci gaba a sa yara, yaran yau su ne zamanin
gobe. Haka.
Shi ne manyan
su ne yaran gobe.
Shi ne wannan ne ya zo kaina nace dan faɗa. Shi kuma na faɗa.
Inspecteur.
To na'am, a gurguje ni kuma abin da zan iya faɗa, tsokaci na, Allah ya taimaka mana mu koma boko lafiya. To da kuma mu soma lafiya, mu gama lafiya.
Amin.
To da kuma waɗanda idan akwai su fondateur musulmai waɗanda suke son su buɗe boko, ko wanda suka buɗe boko, su yi sauri su cikita takardunsu, domin minista za ta zo ta rufe. Domin ba su yi hankali ba, ba su cika takardun nan ba. So, akwai création, akwai ouverture, akwai kuma extension. To wannan duk sun sani su ji.
An fara ma rufe wasu ko?
An fara ma rufe wasu. Waɗanda ba su so a rufe su, su yi sauri su je su yi cikita waɗannan takardu. To abin da zan ce kuma, akwai malaman da ko a ce gobe za su ce za su yi yajin aiki, ina ba su advices, ina ba su shawara su koma boko, kun gane ba? Domin abin da ya sa gwamnati ta ɗauki mataki za a gyara statut particulier na valoriser, wato za a yi valoriser salarin su. To Allah su yi haƙuri, kada su bar yaranmu. To nan kuma Yawa.
albashinsu.
Wata da uku da aka soma nan, duk 'ya'yan da za su yi composition examen, an soma biya tun daga yanzu nan. Da akwai takardar da minista ya yi sayi cewa a je a biya, kar a rufe mutum ya ce a'a, bai yi examen ba. Domin yanzu ne tun le 3, ran Laraba aka buɗe.
duka examen
Da yau muna nan kuma yau Ladi.
Yau Ladi.
Da kuma wani lokaci.
Madalla.
Tun ran Laraba.
Mun gode sosai Malam Yusuf Masa. Ko da yake Malam Salu ya ɗan yanke maka magana ko? Yawa, bayan sai haƙuri, lokaci insha Allah za mu tattauna. Da yake ko a bayan fage ma da kai da professor nakan tuntuɓe ku wasu lokutan na Radio Deutsche Welle da kuma Imam Abubakar Labaran Dauda. Mun gode saka da rai Malam Sule. Allah mai da kai gida lafiya, ranka daɗe, Majesté.
Amin, amin.
Moko.
Na Moko, sarkin musulman Moko. Al'ummar musulman Moko na Duwala. To, muna gode ma injiniya Adamu Sado wanda ya ba da dama jama'a suka kalle mu kai tsaye a nan faɗin duniya, kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sadu. Ni Zakari Sadu na shi na gabatar ke ce da ku, ku huta lafiya, sai kuma a ranar Litinin gobe da wani sabon batun, saboda kimanin mutum 60 sun rasa rayukansu, Boko Haram ta kai musu hari a nan wato ƙasar Najeriya. Yaya Barista zai kasance da ku kuma gobe insha Allah da safe da akwai Duniyar Mu a Yau, wa'anda 'yan jarida ne suke gabatarwa. Baya ga kuma da akwai Zaɓi Sonka wanda Awal Jije ke gabatarwa insha Allah. Ni kuma zan dawo insha Allah ranar Talata da wani sabon maudu'i. A huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.